Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A wannan lokaci za mu kawo muku wacce aka buga zazzafan muƙabala tsakanin ɗariƙa da Izala, wanda in Allah ya yarda za a ji yacca Alkanawi Izala ya bugowa Sheikh Mai Ɓarota Tijjaniya waya, inda suka tattauna game da abubuwa da yawa, musamman akan taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da shi malamin Alkanawin Malam Kakisu, wanda za a ji inda aka yi wannan muƙabala kuma kowa zai fahimci inda gaskiya ta dosa, wanda shi Sheikh Mai Ɓarota yana tare da almajirinsa a lokacin da abin ya faru. In Allah ya yarda, yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV za a ji yacca abin ya faru. A yi sauraro lafiya.
To alhamdulillah, yan uwa, ci gaban tattaunawa mu, ai afuwa, mun dan samu tutsu na network. To yanzu mun dawo mun ci gaba. Ina ba da labari sai na ga daga yanayin tattaunawan nashi, bayanan nasa, sai na gane sai dai ai ba tsaransa ba ne. Ni din ne kusa da shi, ni da nake kankanin almajirin almajiransu, ni ne kusa. To babu wani wanda yake daidai da Alkanawi. To sai aka ga to da a ce shi sai ya ci gaba da tattaunawa da shi, ni ma din ba tsaransa ba ne, shi ma ya sani. Sai na karɓi abun magana, na ce sai ya izini ya bani mu ci gaba da tattaunawa da shi, saboda dama shi ma an kira shi ana jiransa a waje. Sai ya fita ya waje banne tare da shi. Yana karanto baitotan, abin da ya fara zuwa mani littafin da na karanta baitotan a ciki sama da kusan shekaru 20 baya mun karanta wa'innan littattafai. Yana karanta baitotan sai na tuno inda na karanta wannan abiyatan, sai na tafi kai tsaye, tunani na ya tafi can kai tsaye. To lallai wa'innan baitota, billahi alazim la ilaha illa huwa, na Ibrahim Dasuki ne, ba na Shehu Tijjani ba ne. Shi ma kudubun Nazifi, wato a Sheikh Muhammad Fata bin Abdulwahid Susi As-Susi An-Nazifi, a cikin wannan littafi nasa Ad-Durratul Kharida, ya kawo ne istishhadi da wato irin shaɗahatu sufiyya, kuma bai ma kawo wannan wurin a inda Alkanawin ya ce ya karanta ba. Wannan mujalladi na 1 shafi na 66 babu shi a ciki, Darul Fikri. Shi yasa na tambaye shi ya gaya mana wani bugu ne nashi, ya ce babu ruwana da wannan. Za ku ji a wannan tattaunawan sai zai sa na ce ya gaya mana menene, wani irin bugu ne nashi a Durratul Kharida din. Ya ce babu ruwana da wannan, ya ki faɗa. Na ce to ga bugun da ke hannunmu, Darul Fikri lidaba'ati wan nashr wa tawzi', babu wannan karatu a mujalladi na 1 shafi na 66. Sannan a wasu ba'adin abiyatan da shi Kudubun Nazifi ya kawo a cikin Yaqutatul Farida, ya kawo shi ne a mujalladi na 1 shafi na 45. To anan yan uwa, jan hankali da nake so in yi mana gaba ɗaya, ni ban zo nan don niyyar in yi karatu a nan ba, ina so in ja hankalinmu yan uwa. Wallahi wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, ko ba waliyi ba, mutum haka kawai wanda yake baka san waye shi ba, kai masa dassi, kai masa sharri, to akwai matsala fa. Balle wanda ya samu yardan Allah irin su Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wannan kuskure ne. Mu alhamdulillah, shukura la fakaran, muna yin ɗariƙa ne ba don wani abu ba. Muna yin ɗariƙa ne saboda ba ɗariƙa ba ce ta jahilci. Da ilimi muka shiga ɗariƙa, sannan da ilimi muke yin ɗariƙa. Tun tasowar mu, magabatan mu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun ɗaura mu a bisa turba ta ilimi. Saboda haka mu muna wa ɗariƙa kallo ne na ilimi. Babu wani abu wanda muke yi a cikin ɗariƙa wanda yake daga cikin asasi manyan tambura namu wanda magabatanmu sun yi stamping ɗinsa, sun yadda da shi, wanda ya saba gabarin shari'a. Maulan Musho Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, Ya ce idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Yace in kuka ji an ce ni Ahmad Tijani na ce kaza, to ku auna maganan da maganar Allah, in ta yi daidai ku ɗauka, in ba ta yi daidai ba ku ajiye, ba ni na faɗa ba. Kuma tambaye su akai ana iya maka ƙarya, shine ya ba da wannan amsa.
Sosai kuwa.
To ni a wannan tubalin nike, shi yasa har yau har gobe na kasa barin ɗariƙa, saboda ban ga wani abu wanda ya sauka daga shoulder na shari'a ta musulunci ba. Bayan nan khalifansa Maulana Shehu Ibrahim a cikin wannan littafi nasa Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adab, yana faɗa yana cewa nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku ɗariƙatat Tijani ɗariƙa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Abin da ya faɗa kenan, an masa foundation, asasi a bisa sunnan manzon Allah da Alƙur'ani. Sannan Kudubun Nazifi dai a cikin wannan littafi na Al-Yaqutatul Farida, wanda shi Alkanawi yake magana, yana faɗa yana cewa ɗariƙatuhu ɗariƙatul fadli war rida mu'assisatun alal kitabi wa sunnati. Yace ɗariƙar Shehu Tijani ɗariƙa ce ta falala da yardan Allah, kuma an mata foundation ne a bisa asasi na kitabu wa sunna. Yan uwa, dukkan gaba ɗaya ɗurkus sufiyan nan gaba ɗaya an masu asasi ne a bisa kitabu wa sunna. Sidi Abdulqadir Jilani radiyallahu an yana gaya wa ɗansa Musa, yana cewa ya bunayya ɗir bi janahaini min alkitabi was sunna. Abinda Sidi Abdulqadir Jilani yake faɗa kenan. Yan uwa, magabatan mu duka haka suka tafi. Alal aqal shukran la fakharan, na mallaki littattafai na ɗariƙa sama da 300. Littattafai na ɗariƙa zalla, billahi azim, sun kai sama da 300. Na bibi mafi yawa fiye da kusan 100, babu wani abu wanda ya saba wa shari'a a ciki. Maganar istigasa da ake a ce wai shirka, an ɗauki makamin Allah an ba wa wani, ba haka ba ne yan uwa, ba haka ba ne. Mu daina gwama maudu'ai muna cin mutuncin junanmu. Wannan kuskure ne, wannan ba zai ƙara mana komai ba. Cin mutuncin junanmu, neman aibin junanmu ba zai ƙara mana komai ba. Yan uwa, Shehu Tijjani na an daɗe ana masa sharri, ga dai shi mun faɗa. To anan magana da zan yi na ƙarshe kafin sai ya kunna wannan audio da muka tattauna ɗazu shine guda ɗaya. Sai na sauke masa wannan nauyi saboda shi kadaminsa ya wuce tsaya tattaunawa da irinsu Alkanawi. Kuma ina neman alfarman ku saidi, daga yau ma Alkanawin ya kira ka karma ka daga, in dai akan tattaunawa ne kawai ka hada shi da ni.
Insha Allah.
Alkanawi, ina maka tahaddi, kuma albabu maftuhun insha Allahu. Duk irin tattaunawar da kake so mu yi akan ɗariƙa, tattaunawa ilimiyan, ba ta hauragiya ta hauka ba, musamman a cikin wannan littafi na Al-Yaqutatul Farida, ina maka tahaddi, ƙofa a buɗe take, ƙofa a buɗe take. Daga yau insha Allahu na baka dama, zan baka contact ɗina, ko kuma ka samu sayidi zai baka shi contact ɗina.
Zan tura mai ma.
Zai tura maka contact ɗina, ka kira ni, ka sa mana rana, ka gaya mana maudu'i, ka ayyana irin maudu'in da kake so mu tattauna, ba irin wacce kai wa sayidi kai tsaye ka kira mutum ba tare da ka shawarce shi ba, ka san uzurinsa ba, ba ka san a wani irin yanayi yake ba, ka kira shi. To na baka dama, wannan littafi duk abin da kake so mu tattauna a ciki ƙofa a buɗe take. Shi sai di Muhammadu Mujtaba Arabi ya girmi ya tattauna da kai, ya girmi ya tattauna da kai. Saboda haka ni na buɗe wannan ƙofa tsakanin ni da kai. Kai in ma ba za ka iya ba, akwai malamin ka, kaki su yake ne ko wane ne?
Eh, kaki su.
To ko shi kaki su, ka gaya masa ƙofa a buɗe take.
Shi kaki su Ya fara gamawa da gidansu mana.
Sannan babu adalci afwa. Kwarai da gaske.
Ga duk kadarawa.
Kadirawa ne, kadirawa ne. Sannan babu adalci, babu adalci.
Sai ka fara Shi
Bawan Allah nan jiya yana Kano, ya neme ku, ba ku amsa mai kira ba, amma ya dawo gida kun shirya mai tubbu, kun ɗauko baiti daga wannan littafin da wannan littafin, kun ta jajjona domin ku ci mutuncinsa. To wannan Allah ya kama ku. Dama ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairillahi in kada wa fasala. Wannan ya nuna cewa lallai shi Sayyidi Muhammadu Mujtaba ya tsayu akan gaskiya.
Shi yasa Allah ya tona maka asiri, Alkanawi. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Bai kamata ka kira shi ba, ai ya zo Kano, da sai ku neme shi a Kano, sai ku tattauna.
Na neme su.
Ya zamana Su ya kamata su neme ka, amma shi ya neme ku kuka da sai da ya dawo gida sannan kuka shirya mai irin wannan tubbu.
Ni na neme su. Amma ni na neme su sun yarda. Kuma shi Alkanawi-
Saboda ku yada, ku bata masa suna da sauransu.
Da na san yana Kanan ma shi ban san, na san yana Ghana. Amma da tunda na gashi da kaki su yanzu kaga suna tunda sun kira ne sa tare da kaki.
Kwarai da gaske.
Sai da haka kaki su mun yi magana da shi yanzu. A gaban ka ne ai ko? Shi ma kaki sun yayi magana.
Na'am.
To inda na san shi Alkanawin ma na Kano. Ai da tintin na je na shaƙe mai makogoro shi.
Gaskiya ne. To ai yanzu akramaka Allah na hutar da kai saboda ka girmi wannan taron nasu. Ni ka banni da su. Na kuma masu tahaddi, ƙofa a buɗe take daga yau ɗin nan insha Allah. Ƙofa a buɗe take.
Sai Imam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kamun mu sanya muku tattaunawa da muka yi da Alkanawi a wannan zama namu mai albarka, kun ga littafin da ya karanto nan, kuma ni na bashi amsa daidai gurgudu, na ba wannan littafin da abin da ke cikin littafin kariya.
Kafi shafi ma.
Eh, na ba da kariya ga abin da muke nufi. Shi kuma kun ga littafin da na karanta mai nan ya gudu bai ba da kariya ba. To a yanzu ku za ku yi. Eh, zan sa tukunna, zan sa. Kun gani, yanzu zan nuna musu dai tukunna. Kun gani? Kun ga littafin nan, Al'uqudud Durriya. Kun gani? Eh, gashi ni na karanto wannan bai ba da kariya ba, ya gudu. To saboda haka ya ku ɗaliban Alkanawi masu bibiyan Alkanawi, Alkanawi ya tabbata maha'incin addini. In ba maha'inci ba ne, yadda ya alkawarin cewa lallai shi ma zai ba littafin nan kariya.
Har da rantsewa.
Eh, duk da dai ya ce malamin nasu jahili ne ko? Ya ce bai dira malamin nasu ba.
Haka ya faɗa.
Eh, ya ce bai dira da abin da malamin nasu ya rubuta shi yake da suna Abdulhadi ba. To saboda haka yanzu zan sanya muku tattaunawar da muka yi da ni da shi Alkanawi kamar yadda ya kira ni ba tare da shiri ba. Bari in dan sanya muku kaɗan daga ciki ku ji. In dai na baka amsa da shi. To wannan baitin wai shi ba kullum karɓi mu dawo kai. In dai na baka amsa da shi.
Ni ka san abin da ya dan wannan dina, na ga kuna ta kiran mutane. To ni na ga me yasa kuke tsoron kira na, shi yasa sai da kira da kaina.
Me za mu ji tsoron kiran ka, Alkanawi? Zai baka shi ka kira da ba kai?
To a yanzu dai kana ji inda muka tsaya, wa yakshifu kullal karɓi, nan za ka fassara.
Mujalladi na 1, shafi na nawa?
Kaga kakkamai da mu baya fa, mun wuce nan kawai dai wa yakshifu kullal karɓi, illa ka da kai kenan.
Mana ka faɗi shafin mujalladi da shafi na nawa? Ba ka faɗa.
Shafi na 66. Oke, kai baka san baitin ba ne?
Kamar ya ban san baitin ba.
To in dai ka san baitin yana cikin littafin kuma ka karanta, ina ruwanka da tsayawa wani wannan?
To ai kai a'a, saurara ga shi, ai kai kanka yanzu baitin da na kawo.
Oke, ko wani ne nan yake lakana.
To kun ga ya ce shafi na bi na 66.
Haka ya faɗa.
Kuma duk wanda yake ganin Alkanawi na daga Aduratul Karida, wannan kalan ne exactly irin nawa ne.
Irin shi ne.
To bari ku ga shafi mujalladi na 1, kun gani ko?
Mujalladi na 1.
Mujalladi na 1, kun gani? Wallahi ƙarya yake yi, babu. Kun ga mujalladi na 1, gashi nan volume 1, kun gani ko?
Ad-Durratu al-Kharida.
Kun gani?
Sharu ya kusa.
To bari ku ga shafi na 66, kun ji da kunnen ku da ku tabbatar da tataccen makaryaci ne, tataccen makaryaci ne. Kullo abubuwan da suke su shishirya abubuwa. To yanzu ina so ku duba ku gani wannan. Kun duba gashi, ai shafi ne na 66 gashi nan. A ƙa'ida na Larabci, rubutun Larabci, wannan shine 66, kun gani? To ku duba tun daga farkon shafin nan sama, zan yi muku sama, zan yi ƙasa, za ku duba gani. Wallahi tallahi ba wannan abin da ya karanta. Kuna gani ko?
Ba baitin waƙa ma ko ɗaya a wannan.
Bari ka gani, gashi. Kuna gani?
Yake akwai baitin waƙa.
Eh, akwai, amma ba wannan bai na karanta mai baitin ai.
Ba su bane.
Kun gani? Kun gani? Yan uwa, ina fata dai kuna gani, ku yi shaida. Kuma nashi irin wannan ne, duk wanda ya san, kun gani ko? Kuma nashi irin wannan ne, kun san yana ɗagawa. To ya tabbatar da cewa Alkanawi tatattan shiryayyen makaryaci ne. Duk abubuwan da yake zuwa yake karanta muku, ƙarya yake karanta muku, ha'inci yake karanta muku, san zuciya yake karanta muku, babu gaskiya tattare da shi. Nan. In dai na baka amsa da
Ni ka san abin da ya dan wannan dina, na ga kuna ta kiran mutane. To ni na ga me yasa kuke tsoron kira na, shi yasa sai da kira da kaina.
Me za mu ji tsoron kiran ka, Alkanawi? Zai baka shi ka kira da ba kai?
To a yanzu dai kana ji inda muka tsaya, wa yakshifu kullal karɓi, nan za ka fassara.
Mujalladi na 1, shafi na nawa?
Kaga kakkamai da mu baya fa, mun wuce nan kawai dai wa yakshifu kullal karɓi, illa ka da kai kenan.
Mana ka faɗi shafin mujalladi da shafi na nawa? Ba ka faɗa.
Shafi na 66. Oke, kai baka san baitin ba ne?
Kamar ya ban san baitin ba.
To in dai ka san baitin yana cikin littafin kuma ka karanta, ina ruwanka da tsayawa wani wannan?
To ai kai a'a, saurara ya shi, ai kai kanka yanzu baitin da na kawo.
Oke, ko wani ne nan yake lakana ma a kusa da kai ne?
Ko ma me?
Waye a kusa da kai yake ma talqini?
Barka ji ko kai ma, barka ji ko kai ma yanzu baitin da na kawo.
Kaga da Allah kana ji, mu tafi dai wa yakshifu kullal karɓi, anan muka tsaya. Fasara min nan mu je, wa yakshifu kullal karɓi.
Ma'ana idan ka kira Shehu Ahmad Tijani ya
A'a, wa yakshifu fa, ba wai idan ka kira ba, wa yakshifu kullal karɓi.
Saurara mana, saurara mana, in an ce Me ma'anan alkarbu?
To ina jin ka. Kai za ka fassara, yaya ina tambaya ka kana tambaya ta, kai illa
Me ma'anan alkarbu in an ce alkarbu?
A'a, ba kaga ba wai haka muka yi da kai ba fa.
Ma'ana abin da yake shi ba kullal karɓi, shi Shehu Tijjani idan ka zo wajen shi, ka fahimce ni ko kuma in ka kira dukkan wani damuwan da ke cikin zuciyarka zai yayi saboda soyayyen manzon Allah, shine ma'anan wa yakshifu kullal karɓi. An fata.
Assalamu alaikum. Da a tsaya, kai ne mai iya larabci. Ɗaya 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 ɗaya. Wa yakshifu kulla ɗin nan ba maf'ulin bihi bane?
Maf'ulin.
Ba akwai damirin mustatir ba?
Saurara mana.
To yaya takadirin sa yake?
Barbar mana, yakshifu fi'lu mudari'un marfu'un bi dhammati zahira ala akhiri kulla.
Kaga a kawai dai kulla maf'ulin bihi ne.
Naga kan In nahwu ne, shi ne nake so na maka.
Menene fa'ilin? Me fa'ilin?
Saurara mana, huwa wa fa'iluhu damirun mustatirin taqdir.
Huwa man, huwa man wa yakshifu man?
Tijani, huwa Tijani.
Oke, to shi yake to, amma da ɗazu kace in an kira shi ne kawai.
Huwa shine yanzu kai ka tafi.
Yawwa, Shehu Tijjani yana yayi bakin ciki ko shi yake yayewa?
Shehu Tijjani ka kiraye shi, kiran Shehu Tijjani zai maka damu domin shi masoyin manzon Allah ne, amma ba wai ana nufin shi.
Wannan fasara waye ya yi ta? A cikin wani littafi? Buɗe ka karanto inda aka yi shari'i.
Yanzu ba ni ne ahalin abun baka tambaye.
A buɗe ka karanto, waye faɗi wannan magana?
To kai waye ya faɗa wancan magana? Ana nufin Shehu Tijjani ya ɗauki cikin Allah.
Ni magana nan ga ta a zahiri, ka ringa wannan wa yakshifu kullal karɓi, ka yadda da ita?
Zikiri, ina gaya maka abin da Mu mana littafin.
Zuwa ya ahli zikiri? Ahli zikiri da kitabun rasi.
Addurratul.
Ni da nake Shehu Tijjani yana yayewa bakin ciki, ba littafi na kawo ba.
Shafin da Ka san dai Addurratul Kharida da nawa da naka iri ɗaya ne, kuma ƙarya kake yi ma, babu wannan maganan a shafin, domin naka da nawa na Shafin nan da ka faɗa babu wannan baitin, domin na da 66 ne mujalladi, gashi mujalladi na biyu, na ɗaya, mujalladi na ɗaya ne, mujalladi ɗaya ce, mujalladi na ɗaya shafi 66, kuma nawa da naka irin naka ne, yawwa.
Babu wannan magana a shafin.
Na
Ta yaya aka san iri oke ɗaya? Wannan baitin kenan baka san shi a cikin dariƙa ba kenan ko?
A'a, ba a wannan shafin yake ba ai.
Eh, to tsaya, ka yadda yana cikin littafin ko baka yadda ba?
Bai ahadul.
Tsaya, ka yadda yana cikin littafin ko baka yadda ba?
Ko wa qala bi man'in zaka ba'dul a'immati, wannan shine.
A abin da nake ma tambaya, ka yadda yana cikin littafin ko baka yadda ba?
Da kai kake magana da ainihin kitabun ra'asi, ka cafko ne kace.
Ka yadda yana cikin littafin ko baka yadda ba? Tambayar da nake ma kenan. Shi yasa wallahi ba kwa so ku yi kira na, jahilai ne.
Durratul Kharida ba sharhi ba, Mutatul Farida to ya
Ni dai ka yadda yana cikin wannan baitin, ka yadda yana cikin Addurratul Kharida ko baka yadda ba?
Nake tambayan ka, ai kai tunda kai jahili ne baka san karatu ba, sharhi ne na Yaqutatul Farida, Yaqutatul Saurara mana, saurara mana, ya
To waye ya ce ma Waye ce ma bai san wannan ba? Ni dai kana ji.
Ɗaliban mu mun
Ba mata ne na karanto ma ba.
Ban da ja.
Addurratul Kharida na ce ma fa, Addurratul Kharida.
Addurratul Kharida sharhi.
Sharhi na al-Yaqutatul.
Sharhin Yaqutatul Farida ne ai. Kuma baka sani ba, na ƙara maka ilimi. Asalin littafin sunan shi Yaqutatul Farida. Ka ji ko? Asalin littafin kenan al-Yaqutatul Farida. To wannan sharhin shi ne Ad-Durratul Kharida. To al-Yaqutatul Farida nan mun koyar da ɗaliban mu min gilafin ila gilafin, ban da musun cewa baitin yana cikin Ad-Durratul Kharida. Amma yanzu ka tsaya in baka karatu, tunda kai ka fahimta cewa shirka ne. To ba shirka bane, magana ce akan istigasa. Istigasa kuma an yi da Ibnu Taymiyya: wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi fa nusbihu fi raudi kanadihi musqabi. Yawa, saboda haka ka ƙara kira, ina nan a shirye. Alkanawi, network ne ya ɗauke.
Ya gudu ne.
Irin shirka ma da suke yi a nan da aka yi a kudu duriyar nan, ai ba ƙaramin shirka ba ne.
Ya ardu sirti bihi karawdati jannati.
To, ana nan sai ya gudu. Assalamu alaikum. Alkanawi, ka dawo?
Oke, ni ne ma ai na gudu kenan ko?
Guduwa kai mana, gashi.
Ni da ana.
Yanzu abin da nake so da kai, zan baka karatu a
A kaga, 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 kakka mai da mu baya.
To mu je.
Wannan wa yakshifu kullal karɓi, Shehu Tijjani yana yaye dukkanin wani bakin ciki. Yanzu nan ba matsayin Allah ba ne nan, wannan ba shirka ba ne.
Ba matsayin Allah wa rashin fahimta ne kawai. Abin da ake nufi yanzu, misali, idan ka zo waje na da damuwa, in na faɗa maka abin da hankalinka ya kwanta, shikenan na ɗauki matsayin Allah. Ka zo da damuwa.
A to ai Shehu Tijjani kana A kare ni Shehu Tijjani.
Saurara, ai damuwa kala kala ne, barka ji. Abin da ake nufi a nan, saurara, abin da Shehu Tijjani yake nufi a nan.
Wallahi kare ni Shehu Tijjani.
Nazifi yake nufi a nan, wa yakshifu kullal karɓi. Shehu Tijjani duk bacin rai da ke damunka da damuwa da kuma shiga ɗimuwa, kana zuwa gaban Shehu Tijjani zai faɗa maka manzon Allah, sai ya yaye maka wannan damuwar da ke damunka. Amma ba wai bukatu irin na Allah ba. Abin da ake
Okay, to shikenan.
Ya shiga cikin damuwa, ba mai damuwa sai Allah. Shi ne Je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
Babu matsala, ba matsala. Wow, a tsaya mana, a yaya san ba kawai shikenan ba mu karasa nan ba, ka ce wai mu je gaba.
To.
Haba da Allah.
To ka ci gaba, ina jin ka.
Yawa, to yanzu abin da yake faruwa, kana so ka ce dai Shehu Tijjani a rayuwarsa ne in an je gurinsa yake wannan abun ko?
Akwai kuma istigasa kamar yadda aka yi da
A tsaya mana, ni ba da kawai tambaye ka fa nayi.
Barka ji.
Kana so ka ce dai Shehu Tijjani lokacin da yake raye ne?
Akwai
Kai, inna lillahi, kakkai mun haka mana, haba mai barota.
Ina jin ka, Alkanawi.
Yau wato kana so ka ce Shehu Tijjani lokacin da yake raye ne yake iya wannan abu ko?
Ni ban ce maka lokacin da yake raye ba. Su waliyan Allah, ka ji ko?
Bayan ya mutu ma yana iya yi kenan ko?
Lillahi subhanahu wata'ala ibadan idza
A'a, tsaya mana, kakka wuce. Bayan ya mutu ma yana iya yin abin?
Yana da waɗansu bayi in sun so Allah subhanahu wata'ala ya so. Ka ji ko?
Waye ya ce ma ba shi da wa'yansu bayi? Na ce ma Allah ba shi da wa'yansu bayi?
In sun so.
Yana raye yana yi ne ko har bayan ya mutu yakan yi wannan abin?
Yanzu dai ka kira ni ko?
Kaga, a dan girman Allah ka bani amsa.
Ai na baka amsa, yanzu ni ma ina so ka
A ba mu gama da na ba, wallahi zami na al'uqudu durriya wallahi.
Adalci shi.
Kai baka ji raddin da ne wa malamin ku ba, Malam Nura Arzi ne masa kace kace, kai baka ji ba? Kai ma zan zo kuma, amma mu gama da nawa. Nura Arzi, kai baka ji ba yanda ne masa kace kace da ya shiga cikin al'uqudu durriya, na biya masa karatu?
To ai yanzu sai ka biya min, ni yanzu ka biya min, gashi na karanto maka ka kasa fassara.
Ba matsala, zan biya ma.
Ka biya min.
Yanzu abin da nake so in ma tambaya shi, ka ce idan an je gurin Shehu Tijjani, wato lokacin da yake raye kenan, in ya mutu fa shi ma yakan iya yayewa in ya mutu din?
Ko abin da ba A cikin littafin in kun tashi kawo larabcin, abin da ake nufi a larabci daban, ko kuna mai fassara ne irin na molanka ba wanda
Ko baya iyawa? A kaga, mun yi fassara fa ni da kai.
Na molanka, a'a, na molanka kuke yi. Ni yanzu na maka, ni yanzu ba fassara ba.
Ba yadda wa yakshifu kullal karɓi.
Fassarar ma'ana, fassarar ma'ana.
Ba yadda fa yana yaye dukkanin bakin ciki.
Shehu Tijjani.
Yanzu ka ce sai
Saurara ka ji, Shehu Tijjani.
Ina jin ka.
Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda.
To.
Kamar yadda na fassara maka wa yakshifu kullal karɓi.
Eh, shine me?
Lallai ambatan Shehu Tijjani.
Ka ce a zuba idan an je gurin ka ba.
Saurara mana, idan Misali in ka je wurin Shehu Tijjani.
Ka ce to ya kake tufka da warwara?
Ban yi tufka da warwara ba.
Ka ce ambatansa, ka ce
Idan ka je saurara mana, saurara mana, idan ka je wajen Shehu Tijjani da damuwarka, bakin ciki ya dame ka, to zai lallabe ka, ya faɗa maka sai na Rasulullahi, dukkan wannan bakin cikin sai ya yaye gabarin zuciyarka.
To ina jin ka.
Kuma ko yanzu akwai mutumin da in ka shiga cikin damuwa ka je gaya mai, zai lallabe ka, ya lallashe ka. Abin da bai tsaya nufi kenan.
Yau wato tsaya, tsaya, tsaya. Abin da nake so in tambaye ka anan dan mu gane. Kenan yanzu idan yanzu Shehu Tijjani ya mutu, yakan iya yaye wannan bakin cikin, ko kuma a'a, a rayuwarsa ne in ka je gurinsa wannan bakin cikin zai yaye? Tambayar da nema
Ai abin da kake so ka fuskanta a yadda ku kuke ma larabcin fahimta, fahimtar da kuke ma larabcin.
A'a, yanzu ai tambaya ne ma, ba wai fahimtar larabci bane.
Ai ban da amsar da zan baka sai ka karanta abin da kake so ka karanta tukunna. Abin da ka karanta a nan amsar za ta fita. Alkanawi, ai na fi ƙarfin ka mun wayo, na fi ƙarfi rami ba ka ce kana iya jin mutane rami, to na fi ƙarfin ka jefa ni rami. Yanzu ka karanto baitin, na baka dama.
Wato yanzu kana Assalamu alaikum.
ga dama ko jawabi. Ko ya quratul fari, kaga dai ban sani ba ka kira ni, kai ne ka shirya kai ka kira ni, ban sani ba.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum, kana ji?
Eh.
To gaskiya ba haka bane, Shehu Tijjani yakan yi bayan ya mutu.
Yakan yi yana raye, yakan jujjuya al'amura.
Kamar
A yanzu nan Shehu Tijjani zai iya ya kashe ka yana nan.
Haka Ibnu Taymiyya ma, haka Ibnu Taymiyya.
A tsaya, ai yanzu ba za mu zo nan ba.
Haka Ibnu Taymiyya ma. A ai ni ban yadda ba ne, ba haka mun wayo ba. Ya kamata ne mu karanta shi Ibnu Taymiyya da yake shayar da mutane a cikin makabarta, yake shayar da su ruwa a cikin kabari.
A'a, ya kamata To ni na Ibnu Taymiyya ƙarya ne, in ka isa ka ce wannan ƙarya ne.
Uyunu mujawirika wa qad jiwari kabrika an wasiril markadi ya hamil abai an mustans
Na gaya ma, to ni na Ibnu Taymiyya ƙarya ne, in ka isa kai ka ce wannan ma ƙarya ne. Kai illa ka kenan fa, baka da nutsuwa idan ana tattaunawa.
Ya kashi falgumma ya an mustanjidi, ga me yaya bakin cikin an shiga damuwa Ibnu Taymiyya bayan yana nan yana yayewa, bayan ya mutu ma yana yayewa, wanda gashi kabari aka ce ya Karrat uyunu mujawiruka wa qad ganau wa qad wanda suka zama makwabtanka sun riga sun wadata.
Tsaya mana, kaga, kaga. Kai kana ji, inda za ka Da wallahi za mu fahimci juna da kai. Kai illa ka idan ka ji zan sa ka a tarko kuma sai ka
Ai tarkon ka la yastadi wa ayin hakan, ai tarkon ka bai sai kama ni ba.
Eh, abin yanzu da nake tambayar ka, kana ji, abin da nake tambayar ka, Shehu Tijjani, ka yadda yanzu in bayan ya mutu ma yakan jujjuya al'amura, ka yadda da wannan?
Kai ma ka da Ibnu Taymiyya bayan ya yana raye?
Ban yadda ba ne.
To gashi an rubuta a littafin ku, ƙarya ne ko?
Ban yadda ba to.
Abin da aka rubuta ƙarya ne.
Kai ma ƙarya ne, ni ma yanzu ka ce wannan ƙarya ne in kai ka isa.
A to ai ni baka karanta ba.
A'a, ka yadda, yaya za a yi? Ai sai ka yadda.
Yanzu an ce ya dullu turabul qabri man ja'a
Kaga da Allah, kana ji, ka yadda.
Kasan kabarin Ibnu Taymiyya, kasan kabarin Ibnu Taymiyya, in ka je wajen kabarin shi ma ƙasar shi ma kyauta take baka, tana baka kyautan aljanna, kasan kabarin Ibnu Taymiyya.
Kana ji, ka yadda da wannan ko baka yadda da shi ba? Kai abu a nisani, duk ƙarya ne wannan. Kai yanzu ka yadda da wannan naka gaskiya ne?
Malaman ka makaryata ne kenan.
A ni Babu wani malami na da ya rubuta wannan, ƙarya kake yi.
Abdulhadi.
In kuma ka yi ka malami na da ya rubuta, waye?
Abdulhadi mana, ba malamin ka ba ne Abdulhadi?
Shi wannan baitin sa ne wannan, shi wannan baitin.
A yanzu Abdulhadi makaryaci ne kenan.
Shi wannan baitin.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ma makaryaci ne kenan.
Shi ne ya faɗi abin da kai yanzu kake bayani, shi ya faɗi.
To kana ji na?
Ni wannan Sheikh Muhammadu Nazifi ne, ni yanzu tambaya ne ma, kana ji?
Kana ji, kai tataccen makaryaci ne Alkanawi, wannan baitin.
Tijjani yana juya al'amura bayan ya mutu ko baka yadda ba?
Barkaji. Abin da nake so da kai.
A'a, kaga kawai ni ka ban amsa.
Abin da nake so da kai, baitin da ka karanta.
Kaga tun ɗazu.
Barkaji.
Wallahi na ga, kana ji, na ga kuna kiran wa'ansu ne, ni na ga kira na.
Wa yakshifu kullal karɓi wa yakshifu.
Ina so kun ba ku magani ne, shi yasa na biyo ka.
Saurara ka ji, ni yanzu na fara ma tabbatar da cewa lallai kai makaryaci ne Alkanawi, domin wannan baitin ma sai ka faɗa mun fasalin da yake, wani fasali yake, faɗa mun fasalin.
Wallahi shi yasa na biyo ka.
Ai ya Farida, ai kake yi wannan baitin, ka karanto fasalin da yake.
Ina ruwa? Oce, babu shi a cikin littafin.
Maka babu ba, ka karanto fasalin. Ban ce maka babu ba, ka karanto fasalin.
Kai ina ruwanka tun da na gaya ma shafi da ai na gama da ke da jirgi da shafi.
Barka ji, ni yanzu barka ji da aka ce ma Ibnu Taymiyya jama'al ulumal awwali.
Ina so idan kuna jin mu sosai ku sa yes, muna ji. In kuna ji sosai ku sa yes.
Ya haɗa ilimin da manzon Allah ma bai da shi. Kaga an ce Ibnu Taymiyya.
Ka bari na baka magani.
To ni zan faɗa maka shafi, zan faɗa maka ma wanda ya kasida. Idan ka duba cikin kasidar Sheikh Muhammad Mahmud bin Ali bin Mahmud Muqabbal Daquqi, kaga shi ne ya wannan kasidan.
Kaga ruwana da wannan, ka tsaya mu gama da nawa.
Kaga na faɗa maka shafi, kuma ka duba shafi 513.
Abin da yake faruwa, kana
To kai ma ka faɗa min fasali da shafi mana, in dai da gaske kake yi. Ina jin
Mai barota, kana ji, ka bar shi mun fara tawowa mu karasa.
Ina jin.
Yanzu dai ka yadda Shehu Tijjani bayan ya mutu ma yakan jujjuya al'amura ko baka yadda ba?
Ka yadda Ibnu Taymiyyah duk wanda mai juya al'amura shine Allah, sai dai kun ji kuma ku fahimta ba.
Yawwa. To shi ke yawa yawa, to na ji daɗi.
Mai al'amura shine Allah, amma dai ana yin istigasa da Shehu Tijjani.
Tsaya, to na ji daɗi.
Muna ce mun shiga bala'i za mu iya kiran Shehu Tijjani in mun shiga bala'i, amma ba da niyyar shi ya cece mu ba, mun kama kafa da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Kamar yadda yanzu in ka shiga bala'i zaka kira dan sanda, ya kamata ka kira Allah ne. Da yan kidnapping za su zo gida a lokacin ba Allah zaka fara kira Allah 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 ba, a'a, zaka kira yan sanda ne.
Kaga wannan abin da kake ko? Kwatancen shehu Rubuci. Kaga ba aya ba, ba hadisi ba, yanzu dai ka tabbatar ba mai jujjuya al'amura bayan ya mutu ba.
Daman kun taba ji mun taho mun ce barkaji, daman ka taba ji mun zo mun ce ga Shehu Tijjani na jujjuya al'amura yadda Allah ke yi, sai dai kuma ku fahimta larabci za mu Tawili.
Allah shi ke ka yadda. Yau a'a, ba ga tsaya mana, tsaya mana. Tsaya mana, kana ji? To yanzu fassara min wannan baitin. Ya zo a cikin Al-Yaqutatul Farida, hakan nan a cikin Ad-Durratul Kharida, zan ma shari'a. Wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. Fassara min kawai, fassara kawai nake so.
Ina zuwa.
Ina zuwa, yanzu ka yadda da wancan, ka canza maudu'i ka.
A fassara mun kawai.
Ka canza.
Kana ji, ka fassara. Kai illa ka kenan. Ka daina koma baya, fassara mun wannan baiti.
Tsaya ina.
Wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi, fassara mu ji.
Wa kam lahu tabbata ga Maulana Shehu Ahmad Tijani.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce mene?
Min tasarrufin.
Min tasarrufin. In Allah ya so ka, idan ka zo gaban Shehu Tijani, to zai juyar da zuciyarka daga kin manzon Allah ya komar da kai san manzon Allah. Shine min tasarrufin, canzawa daga sarfu ne. Kalmar sarfu shine canzawa. Zai canza maka zuciyarka daga kin annabi zuwa san annabi. Fil awalim, a cikin talukai. Wa kam lahu min ru'ya.
A
Saurara mana da ban ga fassarawa. Wa kam lahu min ru'ya, da yawa kuma Shehu Tijjani ya ga likairil bariyati, ya ga Annabi Muhammad mafi alkhairin halitta. Ka ru'ya Ka ru'ya wulin nabi, kamar yadda ya ga manzon Allah ya qara'u wadduha, yana karatun wadduha.
Ka gama fassara?
Wa inda fatarda, yayin da ya zo fatarda, faramahu bilazati, sai ya jefe shi da harara, ma'ana sai ya ga manzon Allah ya kaza tallama nama. Anan ne ma annabi ya hannun Shehu Tijjani ya ce, Shehu Tijjani ya Rasulullah, na ji ana cewa ni ɗanka ne, ya lamarin yake? Annabi ya ce anta waladi hakkan, anta waladi hakkan, anta waladi hakkan, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, Da gaske.
Sai ka gama. Ka gama fassara baitin, ka gama?
Fassara maka, eh, wannan shine abin da
Yawwa, ka ce idan aka zo gurin Shehu Tijjani ko?
Eh.
Wa kam lahu min tasarrufin, ka ce idan aka zo gurin sa ko?
Eh, kuma al'awalimu jam'i ne.
Tsaya mana,
Al'alamu kullu ma suwalla.
Duk fa na ji fa ban ma wannan ba fa. Ka dai ce idan aka zo gurin Shehu Tijjani ko?
Na'am.
To idan ya mutu fa?
Kamar da idan ya mutu.
A ai yanzu ka ce in aka zo gurin
Idan ya mutu kuma sai a istigasa da shi.
Yawwa, to assalamu alaikum.
Idan ya mutu sai a istigasa da shi.
Shine sai a kira sai ya canja zuciyar shi ma ko?
Istigasa ne. To ka san cewa yanzu in tambaye ka, duk wanda ya mutu kenan?
A'a, tambaya ne ma ai, kai illa ka kenan.
Duk wanda ya mutu.
Ina ma tambaya, kai mun tambaya.
Barka Shine maka amsa shine sai a istigasa da shi.
Ya za a yi?
Duk wanda ya mutu ya mutu ne.
Ok, a yanzu kenan ɗaya, idan kuma aka yi istigasar da shi, shi zai yaye ko Allah ne zai yaye?
Allah dama ai ko Allah ne ke yayewa mana. Mu mun taɓa ji mun taɓa cewa Shehu Tijjani ke yayewa, Allah ne zai yaye.
A to ya ce shi ke yayewa, Ya ce shi yake yayewa, to ya ce shi yake yayewa bayan
Ƙarya kai mai, wallahi wallahi ƙarya kake mai. Kai dai baka fahimci bai, gashi mai faro na karanta ma karatu, kaga baka fahimci min tasarrufin ba. Yanzu na karanta maka ma'anar min tasarrufin, ka yadda ko baka yadda ba?
Karanto mana.
Yanzu ka yadda da fassarar da na maka min tasarrufin ko baka yadda ba? Alkanawi, ka kira ni.
A ban yarda da shi ba.
To na karanta, to abin da muke nufi kenan, na karanta maka karatu wallahi, Alkanawi.
A eh, to ba haka yake ainihi ba. Shek Muhammadu Nazifi ya yi fassarar wannan baitin, sai aka ji, kana ji? Da kace wai idan ka zo wajensa sai ya karkatar da zuciyarka wai ga soyayyar manzon Allah, ƙarya kake yi. Sheikh Muhammadu Nazifi a ƙarƙashin wannan baitin wa kam lahu min tasarrufin fil awadimi, yace wa kam lahu radiyallahu anhu wa anna bihi, yace hayyan wa mayitan. Tasarrufi kuma in kana so ka gane da at-tasrif da at-tasarruf, ka je cikin littafin Munyatul Murid, an yi fassararsa wa kam tasarrufin lidhal wali fil alam al-ulwi was-sufli. An yi fassarar abin da ake nufi a hashiya.
To yanzu ai sai ka faɗa abin da shi yake faɗa akan tasarrufi.
Ka tsaya na biya ma karatu da Allah, ka tsaya na biya ma, kar ka jayayya.
Sai ka faɗa.
Kai illa ka kenan fa, ina baka magani kuma kana musu.
Ka fara ba kanka magani. Ka fara ba kanka magani. Kai kanka ai mara lafiya ne wallahi, kai kanka ta cikakken mara lafiya ne. Ka fara ba kanka magani.
Ina baka magani kare min jayayya, ina biya ma
Nake magana, ka fara ba yanzu kai Alkanawi yanzu kai daman
Tsaya mana, ka shiru na gama mana, ka daina tsare ni, ka daina tsare ni man, ka bari in gama.
Ina jin ka.
Kaga wai malam kaki su ya ce wai na gaya ma wai a lafiya wai kace.
Shi to ko a me nake shi malam kaki su jiya ba na neme shi ba yaki malam Anas bai gaya me ba, me yasa bai yadda mun haɗu ba? Me yasa bai yadda ba?
A live kake ba, a live.
A live din ko a me nake shi malam kaki su ai ka gane ni.
Yanzu dan Allah, a yadda kake jahilci na jiya za a iya zama da kai, ai sai Alkanawi ɗin likitan mahaukata.
Ai da ka bari mun haɗu da kai malam kaki su, in na shaƙe ka wallahi sai kai mamaki. Me yasa?
Cewa kai ba Wa qabla min tasarrufin fil awalimi, wai ka fassara shi wai ka
Me Me yasa kaga yanzu nake sai da kuka bari na dawo Kaduna? Jiya ina Kano na neme ku. Jiya jiya
Tsaya mana.
zo gaban Shehu Tijjani.
ina Kano, saurara ka ji, jiya ina Kano na neme ku.
Ya isa tsare ma bayani yanzu shigowa ne.
Na kira Anas.
Ka tsaya, ka tsaya ka ji,
Na kira Anas.
Kaga
yanzu ka tsaya ka ji, ka tsaya.
Eh?
Gaskiya ta haka ji kana ji yanzu a shi tsaya.
Ka gane yanzu yadda ya yi wannan jahilcin, ni yanzu da zauna da shi ai na faɗo malam. Ai sai kai likitan mahaukata shi ne kadai za ka iya ci.
Kaga yanzu kana ji,
In ya fassara mun wai wa kamla umin ta sarrafa ka zo gaban Shehu Tijjani.
kaga ba an ka zo gaban Shehu Tijjani ba
Duniyar ɗariƙa wa ya fassara da haka? Shehu Muhammadu Nazifi ma da ya sharhin abin bai fassara haka ba, kai
ya ce hayyan wa mayitan
Kai malam kaki su bari ka
ka kai kuma haka zan zauna da
bayan Tijjani ya mutu
saurara.
ai cewa dai cewa dai
sama
Saurara.
cewa dai da Alkanawi kaga cewa dai da
ya sa wallahi wannan shirka ne a ciki.
Ƙarya kake wallahi.
Alkanawi ya gwada min kai da shi kana da fa'a ilimi, kana da fa'a ta ilimi da za a zauna da kai.
Ku ne dai ba ku fahimta ba. Shirka ya wuce abin da ke cikin littafin Ibn Taymiya. To ni yanzu ai na yi shaja'a. Kaga ban shirya ba da kai da malamin ka kun kira ni.
Sai na fahimci cewa yanzu da likita ya kirawo ka sai na ga har yanzu akwai abin da kai da likitan mahaukata ba.
Na kuma ba da kariya. Kai in ka isa barin karanto maka abin da ke cikin littafin ka ba da kariya. In ka isa. Da kai da malamin naka. Wa kamlahu min tasarrufin fil awalimi wa
Eh, abin da yake faruwa kana ji,
To za ka
ai ba mu gama ba,
kamlahu min ru'ya li khairil bariyati. Wala na shawa mai Tijani shawa lil Harazim ya ce ma'anan wa kamlahu ya ce radiyallahu ta'ala anhu wa annabi hayyan wa mayitan min to
ai ba mu gama ba. Ka ce idan aka je wajensa tsaya tsaya mana. Kai illa ka kenan ka tsara biya ma karatu na fara biya ma kakai girman kai.
ina jin ka.
Ka ce idan aka je gurin Shehu Tijjani, ni na ce ma ƙarya ne, bayan ya mutu ma yakan yi.
Eh. To ka san abin da ake nufi?
Kuma na ce ma kana ji, tsaya mana.
Ka san abin da ake nufi? Ka san abin da ake nufi? Dan dai da kai da malamin naka daƙiƙai ne kuna so ku juyar da yuharrifuna kalim an mawadihi.
Kaga
Yanzu ka fassara, ni zan maka bayanin wannan abin da ka kai a karanta hayyan wa mayitan. Zan baka karatu.
a ai kai ka gama bayanin ka, ai ka gama bayanin ka, kai shirme yanzu ni zan ma.
A'a, ka bar nin karasa mana, ka bar nin karasa.
A
Ai sai na karasa. Da kace wai ai hayyan wa mayitan min tasarrufin ko?
me ka karasa?
To abin da Shehu Tijjani ya ce, abin da Shehu Alil Harazimi Burada ya fassara wannan baitin wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati, abin da ya ce saurara mana, kai ne jahilin ai.
Amma jahili ne kai, jahili ne kai fa. Wannan baitin na Sheikh Muhammadin Nazifi ne fa As-Susi.
Saurara, saurara, a'a, saurara, saurara, saurara.
Baitin sa ne cikin Al-Yaqutatul Farida kuma ya shari. Amma
Ai cewa ne abin da Shehu Muhammadu Nazifi ya ce, abin da Shehu Muhammadu Nazifi ya ce, abin da Shehu Muhammadu Nazifi ya ce, saurara mana na ji.
gaskiya jahili ne kai. Wallahi jahili ne kai. Jahili ne kai. Sheikh Muhammadin Nazifi shi yayi baitin, shi yayi fassara.
Saurara, wai littafin da tun kamun ka mallake shi, tun kamun kai wayo na mallake shi, Alkanawi ni zaka gaya ma wanda ya littafin?
Wai ka ji wai ka ga wannan ko?
Tun kamun kai wayo fa, ka je ka tambaye malamin ka Malam Musa Asadus Sunnah, ajin mu da shi a makaranta, shi ne schoolmate dina, ni ba tsaran ka ba ne wallahi. Ka je ka tambaye shi shekara 20 baya, shekara
ka nuna baka san ma
Ni yanzu kana ji, gaskiya baka san baitin ba.
20 baya, shekara 20 baya mana tattaunawa da malamin ka, ba kai ba.
Kaga assalamu alaikum.
Yanzu abin da nake so da kai, ka riga ka yi fassaran ka, bari in yi fassara na.
Kakai girman kai, baka san baitin ba. A'a, me a'a a'a ka gama, ai ka gama ni nake gaya ma.
Bari in yi fassara na. A'a, ai baka isa ba. Allah din kakka sauke ni, kakka sauke ni sai ni fassara ta. Bari in yi fassara ta.
A ai ka gama fassara ka ce in aka je wurin sa.
Ai baka yadda ba. Saurara, saurara mana, ai baka yadda ba.
Ni na ce ma ko da kenan ƙarya kai kenan.
Saurara, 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 saurara.
A ka amsa kariya kai sai ka canza fassara.
Abinda to ai kai baka fahimta ba ne, zan baka karatu. Abinda Shehu Muhammad Nazifi yake nufi cikin darajar Shehu Tijjani, wa kam lahu radiyallahu, wa kam lahu radiyallahu anhu wa anna bihi amin hayyan wa mayyitan fitan min tasarrufin fil awalimi. Kaji ko? Al alawiyya was safaliya ya ce wa kam.
Eh?
A gyara gyara gyara
A sa
Kaji ko?
karatun da Allah, gyara karatun.
tsaya tsaya.
Karatun ma baka karanta daidai, gyara da Allah.
Ai kai sai ka karanta. Ai mutum yana da ina in yana magana wani zubin zaka ji suna mara kana saurara man.
A ka gyara gyara kawai ka je gaba, ni ba ma gyara ba.
Ai ka a in ban karanta daidai ba, ai kai sai ka karanta.
Qur'ani kawai nake gyarawa.
Ai kai sai ka karanta.
Inda Qur'ani ne ka dawo sai na gyara ba.
A'a, to in ban ka karanta yanzu ba, ai sai ka gyara.
Amma ba daidai ka karanta ba wallahi.
A yanzu dan girman
To ka gyara.
Amma ita
Kai ka gyara.
Allah tsaya, tsaya dan girman Allah tsaya. Ka gani yanzu ni ne na janyo ma baiti, ni mai baro ta.
Saurara, saurara.
A tsaya mana, wallahi zan baka time za ka yi bayani.
Ni yanzu ka bar in yi wannan bayanin.
Amma dan Allah tsaya, zan baka, wallahi zan baka, amma tsaya ka saurare.
Ai ka karanta. In ne wannan bayanin sai ka ci gaba da ka ji ko? Yau ka bari ne yanzu in yi magana.
To ai ka gama yin, ni yanzu ni nake gyara ma fassarar da kai ta saba wa ta mai littafin.
A'a, baka gyara mu ba. Ai baka yi fassara ba, balanta ka gyara mu. Kai dai zan gyara maka yanzu fassarar da kai.
a kai fasa.
A ka yi fassara.
Aka ji ka fa nai wajen mutum wajen
A live fa ake jin ka fa ka yi fassara.
Ko a menene ba ka kira ni ba Alkanawi kuma na amsa.
abubuwa suna jin ka.
Ai mu a shirye muke. Ka san ni ba matsoraci ba, barota ba matsoraci ba.
Kaga ka fa yi fassara ana jin ka, sai dai zaka
Wallahi ana jin ka.
Ko ma dai menene, a duk inda nake kai ma yanzu ai a live kake.
kaga gyara fassara, canja fassara ana jin ka, ana jin ka, canja fassarar da kai.
Kai ma a live kake. Ina live, kai ma kana live ne yanzu hakan nan. Ka ji ko? Kai ma a live kake.
Canja fassarar dai yanzu, canja canja gyara fassarar da kai.
Kai ma ba zan canza ba. Shine zan gaya maka. Shine zan gaya maka.
A
Abin da na faɗa shine zan kuma ƙara maimaitawa. Sai
ƙara maimaitawa.
Wannan gyara
Shehu Muhammadin Nazifi ya ce faman min mara'i shaykina radiyallahu ta'ala anhu Allati tadullu ala ma yanha ma yanha ilai amruhu.
Kaga kaga wa kamla min tasarrufin ne.
Kaji ko? To ai ga magana ta fito.
Wa kamla min tasarrufin.
Maha'intan addini, kamar in fassara nan, ga magana ta fito ai, maha'intan addini. Shehu Tijjani da yawa akwai wanda sun ga Shehu Tijjani. An gan shi a farke.
Kai ka taba ganin ba fassara baya ba, an fassara gaba.
An gan shi a Saurara mana, a'a, to ai kuna da karatu ne sai ku yanke.
Wa kamla min tasarrufin, ana magana akan tasarrufi kana.
Ai mun riga mun wuce hayyan wa mayitan, a raye da mace. Idan kaga Shehu Tijjani bayan ya mutu a mafarki, abin da zai nuna maka Annabi Muhammad ya canza maka zuciyarka, san zuciya. Haka Annabi Tijjani ya maka. Hakan nan a raye, hakan nan a mace.
Lalle ka cika mai barota, wallahi ka cika mai barota.
Lalle kuwa, to kai ka fassara. Gashi nan min mara'i shekina da yawa fa min mara'i shekina radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin wanda suka ga shehu, Allah ya kara masa yarda.
Assalamu alaikum, Kaga, assalamu alaikum. Ni zan ma fassarar littafi da littafi tunda kai ta molan ka kake.
Ba wani mafarka, ai littafin na gabana yanzu, littafin yake gaban ka haka yake gabana, Alkanawi yadda yake gaban
Kaga yanzu tsaya, kaga tsaya. Na rantse da zatin Allah baya gabana ni. Kaga wato ma ka sara min, wallahi ba komai a gabana tun da muka fara.
To ni uqud duriya da nake kawo maka baitota suna barkaji Ni ma uqud duriya da nake kawo maka baitota suna gabana ne.
Amma nake karantar da kai.
Ni ma zan iya kawo ma baiti fiye da 1000 a uqud duriya. Barkaji, a cikin littafin, barkaji, barkaji, al uqud duriya zan iya kawo ma baiti fiye da 1000 a cikin, ni ma na haddace.
Tsaya dai yanzu ka bari na cigaba da biya ma.
Bakati Sama'u alaihi yawma biraqi asban waje alkais wal amdaru. Wai ran da Ibnu Taymiyya ya mutu sai da sama ta kuka. Kaga ya gudu, ya gudu.
Ka san rijiya da ya haka Baitin nan ka san ba shi a cikin
To kun ji dai. Kun dai ji.
Eh mana.
Waya shi kullum dole. Na duba babu shi, na so ka kitse shi sai ya nuna bai inda baiti.
Yawwa, to kun ga dai yanzu dai gashi kun ji wannan tattaunawan da kanshi ya gudu. To zan samu ku har na ƙarshen ku tabbatar da cewa gudu yayi. Alkanawi guduwa yayi, ya gudu, ya gudu. Bari sa muku ku ji ci gaban.
Wannan baitin waya shi kullu karɓi, mu dawo kan shi. Wannan baitin a wani babi yake a cikin Fathul Farida?
Eh.
Wannan baitin mu dawo kan shi, ba mu gama da shi ba. Wa yakshifu kullal karɓi a wani babi Wannan baitin wa yakshifu kullal karɓi.
Me kace? Eh, a wani baiti?
A wani babi yake a cikin Addurratul Kharida? A wani fasali yake? Mu dawo kan shi.
A'a, wa na ji ka ce komai mu dawo. Kan me za mu dawo?
Ai ba mu gama da shi ba wannan baitin daman, ai ba mu gama da shi ba. Wa yakshifu kullal karɓi.
Oke, au mu dawo kansa kuma.
Eh, mu dawo kan shi, ai ba mu gama ba daman. A wani wannan yake, a wani fasali yake?
A to gaskiya kana ji, tunda na ga baka fahimci wa kamla gomin tasarrufi ba, sai na gama biya ma.
Kan shi ƙarya kama kai, ƙarya kai ne shi sa sai ka ga mun fasalin da yake, fa ga mun fasalin da yake.
Babu shi kenan a cikin littafin, sai in ka isa ka ce babu.
Ni ban ci ka kawo shi ta so, ai kai sai.
Wallahi a'a, wallahi sai ka ce babu sannan zan kawo. Wallahi sai ka ce babu sannan zan kawo.
Shi ne na gaya maka yanzu, kai ka kawo shi, wani fasali yake ai.
A sai ka ce babu.
Fasalin Karida akwai fasalin.
In ka isa ka ce babu.
Allah ta'ala anu akwai fasalin.
In ka isa ka ce babu, wallahi sai ka ce babu zan kawo.
Fasalin fi ma ya kafaru zunuba.
Babu ruwanka.
Akwai fasalin fi badil adabi al madaluba, sannan akwai fasalin fi nahyi an ida'atil mali, sannan akwai fasalin fi mahabbatil haqqi wa
Ni dai kana ji kawai ka ce babu, ba wai kaga ba wai fusul.
Sannan Bisubhati, sannan akwai fasalin fi
Ai da mun karasa sai in nuna masa, amma wallahi sai ya ce babu.
Fasalin fi shuruɗin muridin dukul, kaji ko? Sannan akwai Sai
Kaga a yanzu dai kaga baya cikin littafin. A'a, baya cikin littafin ko yana ciki?
Akwai fasalin Al'amadi, akwai sharhin fi shurut al-ijma'i lil wazifati, akwai fasalin fi arkanil wurdi, sannan akwai fasalin fi adabil wurdi al-ahmadiyya, sannan akwai fasalin fil wazifati al-ahmadiyya, sannan akwai fasalin fi jawharatul kamali, sannan akwai fasalin fi arkanil wazifa, sannan akwai fasalin fil hailalati, sannan akwai fasalin fil awrad fi awradil gairi.
Ni sai ka kore.
To ina so cikin wani fasali?
Kaga Ni yanzu ka dai kore shi ka ce babu a cikin littafin in ka isa.
Wannan baitin wa yakshifu, wanda ya fara da wa yakshifu, ka kawo shi, ka kawo fasalin da yake. Ai in ka isa kai maka kawo fasalin da yake.
Kada ka zamanto jahili mana.
A'a.
Ni da ka ce baya cikin littafin gida.
Akwai
Ka ce baya cikin littafin.
Yanzu in ka isa, an ce Ibnu Taymiyya san da ya mutu sama.
A sama, a kaga.
Bakati sama yawma firaqi.
Kaga. Kaga an ce sai ka gaya min wanda yake.
Bakin ciki ka kai maka kara wannan.
Ya ka ji, kana ji, sai ka gaya min wanda yake, sai ka gaya min aqidarsa.
Gije.
Kamar yanzu yadda nake kama shehunan ka sun ce.
Ma ya zo ta'aziya, ka kara wannan. Ka gani na kara littafi na, kai ka kara, ka kasa kara na, har ka ce malaman ka ne ƙarya suke yi. Sannan ka isa.
Kaga, assalamu alaikum, ba na son
Ka war isha allazi sha.
Kaga, zan fi kashe ka faɗin surutu za ka yi, ka tsaya mu fahimci juna ni da kai.
To ni yanzu
Idan hayaniya za ka yi, zan soke ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai ka faɗa min a wani fasali wannan.
Wallahi dai zan gaya ma, wallahi zan karanta da kai, zan gaya ma, amma tsaya ka nutsu.
Faɗa.
Neman ilimi.
Karantar da ni ba.
Neman ilimi ka.
Kuna ji yana rantsuwa ya ce wallahi zai nuna mu, har mu gama bai nuna ba.
Cikin littafin.
Kai da kai.
Baya cikin littafin.
Kai da kai ƙarya. Ni yanzu
Ai na fi so ka ce baya cikin littafin Addurratul Kharida.
Yanzu da Ni yanzu da na karanto maka na
Gaba ɗaya baya cikin littafin. A'a, ni fa kana
in marrata bi qasiyuna ala sarafi.
Kaga, assalamu alaikum, kaga, ka daina zuwa nan, ga abin da muke kan gaba.
Ya zaka ce daina zuwa? Ka isa ka mun tahaddi, ni ban maka ban ka isa ka naka malamin.
Tsaya, kana ji.
Ga shirka da kafirci a cikin littafin ku, shirka da kafirci.
Kaga, kana ji. Kana ji, yanzu dai baya cikin littafin Addurratul Kharida wannan baitin idza masaka zamanu, ko yana ciki?
Ni ba za mu saka zamanu muka yi magana ba. Ya kashi fal ya
A to gaskiya kana ji.
Wai shi Kullal karɓi shi muka
Gaskiya kana ji. Tsaya ka ji, to tsaya ka ji, tsaya ka ji, kana Tsaya ka ji, a to tsaya ka ji, kana ji, shi yasa to tsaya ka ji in biya ma karatu jahili.
kullal karɓi shi muka yi magana. Ana In shi zaka kawo.
Baiti ne, tsaya ka ji ma in gaya ma. Farkon baitin: idza masaka zamanu yawman bi ghaimihi fanadi ayati janiya wa ila al-asri aghsni faqad dhaqa az-zamanu bi alihi fayatika bil alfaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmati. Ashe kai tantirin jahili.
Akwai jahili irin ka je ka ɗauko sadarul baiti. Ka je ka ɗauko sadarul baiti. Ka je ka ɗauko sadarul baiti. To a cikin wani fasali yake?
Babu ruwanka, ni dai a karance ba a cikin
To ai ina so ne in maka karatu, sai in karanta maka, in fassaro maka duk abin da
To assalamu alaikum, tsaya, kana ji, na fahimci inda ka ruɗe.
In tabbata maka
Na fahimci inda ka ruɗe, tsaya ka ji in biya ma karatun inda ka samu wannan matsalar.
Ai barka jin gaya maka.
A tsaya ka ji, tsaya ka ji in gaya ma inda ka samu wannan Tsaya mana in gaya ma.
Barka ji, shirmanka da
Tsaya in gaya ma mana, ka tsaya in gaya ma.
Shirmanka da kake yi.
Ka samu matsalar. Kana ji, inda ka samu matsalar, kana ji, a cikin littafin ku na shehun ku baka ma san littafin ba.
Kai ma baka san naku littafin ba, saboda za ka
Tsaya in yi bayani mana, ka tsaya in yi bayani mana.
Ka kasa karewa wallahi.
Tsaya in yi bayani mana.
Kai ne.
Kaga yaya za ya za a fahimci juna?
Domin karewa. Ka kasa Ka kasa kare
Ka tsaya, kaga. Ba ni minti 5, zan baka minti 5.
Gara ni na yi ƙoƙari na kare Amma kai ka kasa kare naka littafin.
Ba ni minti 5, zan baka minti 5. Kaga, tsaya mana, ka bani minti 5, zan baka minti 5, ka sa mun baki.
Ka kasa kare naka littafin kai ma.
Zan na yadda, amma dai ba ni minti 5. Kana ji, inda ka samu matsala shine littafin Addurratul Kharida baka san shi ba.
Kai ne.
Tabbas littafi, tsaya mana in yi bayani mana.
Shi ne ya gaya maka tun kafin malamin ka ya mallaki.
Tsaya mana, ka tsaya in yi bayani mana.
Ballantana kai.
Ai in na ce baka sani ba da awa na yi, sai na kawo hujja, ai sai ka bari in kawo hujjar sai ka gyara mutum.
Wallahi ƙarya kake. In zaka wata magana, kai wata magana, amma ƙarya ne ka ce.
A'a, wallahi Allah baka sani ba, wallahi kuma baka sani ba, za ka ji in gaya ma.
Rantsuwa, mutum mai yawan rantsuwa shedani ne, mutum mai yawan rantsuwa.
To banni in ba da hujjar rantsuwa ta mana.
Rantsuwa wallahi shedani ne, ba a san mutum mai yawan
Ka bani in ba da hujjar rantsuwa ta mana. Kana ji, abin da yasa na ce baka san littafin Addurratul Kharida ba, littafin Addurratul Kharida sharhi ne na Al-Yaqutatul Farida din na Sheikh Muhammad Nazif ne da matanin Tsaya mana, tsaya mana in ma bayani.
Tun kamun ka mallake shi na
Kai illar ka kenan, yaya wai kake haka? Eh, aba daga ka fara ba da magani sai mutum ya haukace. Ka tsaya mana ayi bayani.
Mai ba da maganin shi ma mahaukaci ne. Mai ba da maganin shi ma ta cikin mahaukaci ne yasa.
Kaga, shi wannan littafi na sharhin Addurratul Kharida, kana ji?
Wai wa kake wannan labarin?
Akwai Tsaya mana in ma bayani mana.
Wanda littafin gashi nan a gabana, wanda tun
Ka tsaya mana in ma bayani mana.
Shine zaka ba
Ka tsaya in ma bayani, zan baka dama kai ma kai bayani.
Har yankewar da kai da ha'incin da kai, na karanto maka gaban, ka ki bari in yi bayani.
Kaga, ka tsaya mana, kai illa ka kenan, ka tsaya, wallahi zan baka kai bayani, amma ka bani na yi bayani.
To yi bayani.
Kana ji, illa ka samu matsala shine baka san littafin Addurratul Kharida ba. Littafin Addurratul Kharida sharhi ne na Al-Yaqutatul Tsaya mana da Allah, ka tsaya mana, ba wai da awa ne ba, zan kawo hujja ne ai.
Idan ban san shi ba, ake nake fassara shi? In ban san shi ba, ya ake na fassara? Ai ba zan yadda ban san shi.
Tsaya mana, tsaya
Ban san shi ba, ya ake nake fassara shi? In ban san
To dan ka san shi, ka bari in yi bayani dan masu sauraro su ji mana.
Ka fa bai ce ka ce in fassara maka, to ya tsaya da Ai ba zan yadda da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kana ji, dole a ce mun likitan mahaukata. Dole a ce mun likitan mahaukata.
Mahaukaci ba dole ya zama likitan mahaukata ba.
Mahaukaci ai dole ya zama likitan mahaukata, ai ka san kowa.
Kaga yanzu dai kana ji, za ka bani na yi bayani ko ba za ka bani ba?
Ai ba zan bari ka ce wai ban san shi ba, littafin da ka sa ni fassara. Ya zan
To ai sai ka bari na kawo hujjar ma. A'a, kana ji, ai cewa baka san shi ba.
Ni yanzu ka san me nake An ce ma Ibnu littafin Kafirci an ce Ibnu Taymiyya ya kashi gumma'i.
Da'awa ce. Da'awa ce, ka bari bari mana. Ka san inda ka samu matsala. Ka san inda ka samu matsala, tsaya mana. Kai illa ka ce muna bayani akan wani abu, wallahi zan ma bayani.
Kai ma menene ma'anar Kai ma menene akan Eh, an ce ma Ibnu Taymiyya ya me ya damuwa da ciki kai.
Amma kana ji, mu tafi Tsaya ka ji, kana ji. Kai illa ka kenan, kai illa ka tsaya, wallahi zan kare, amma mu tsaya. Abin da yasa ai nace baka san littafin Ad-Durratul Kharida ba, kana ji?
Kai dai baka sani ba.
A cikin sharhin, tsaya mana in yi bayani mana. A cikin sharhin ba iyaka wai abiyat din da suke cikin matani yake kawo a cikin sharhin ba. Shi yasa ni na san inda kai ka samu matsala. Da na karanto wannan baitin na ce ma yana cikin littafin Ad-Durratul Kharida. Kai abin da ka hankalinka ya kai, na fahimta matanin ka fara hange, shi yasa ka ce a wani babi yake. Ni kuma ina gaya ma littafin Ad-Durratul Kharida.
Ashe dai ka san Ashe dai ka san na san matanin kenan, saboda na san ba cikin matanin.
Tsaya mana, tsaya mana.
A to yanzu ka kama kanka.
Tsaya mana in yi ma bayani mana.
Yanzu ka tabbatar da na san matanin kenan, saboda bai cikin matanin.
A'a, Wallahi jahilci kai dan yana ka ma bayani.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi.
Ka ma bayani mana to.
To ai yanzu yanzu misali Wannan da gaba shafi wannan wa min tasarrufin fil awalimi wa qabla
To inda ka samu matsala, kana ji? Akwai abiyat. Tsaya mu je, tsaya mu je, kana ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaman da Allah na yi bayani mana, yaya wai kake haka? Ko wai tsoro wai kake ji na yi bayani?
Ka isa alkarawi.
Dan kada a san cewa baka sani ba.
Sunna Ma ni yanzu ka dan da kake su ne mai wanwar, wallahi tallahi malamin naka billahi.
Oke, ta yaya ka kasa da ɗalibi kuma kai ka tafi malami? Ka taba ganin an hau ta sama? Ai ta nan ake hawa.
Waye gaya maka?
Ta nan kuma gashi ka kasa.
Waye gaya maka?
Kana ji, kana ji, a cikin littafin Ad-Durratul Kharida akwai abiyat.
Bashi me yasa ji, me yasa bari ma Kano ba?
Tsaya mana kuma bayani mana, ka tsaya kuma bayani.
Me yasa ya bari? Ai jiya na sa malam Anas ya neman mun
Ka tsaya kuma bayani mana baro ta Mai baro ta, ka bari in ma bayani dan girman Allah.
da shi da gemu a makogoro.
A cikin Ad-Durratul Kharida, kana ji, akwai abiyatin da ba sa cikin wannan matanin. Kamar yanzu wannan baitin da zan janyo ma yana cikin littafin Ad-Durratul Kharida bayan idza saka zamanu ala durratul bayda'i kana jitima'una wa fi qaba qausain jitima'ul ahibbati wa ayantu israfila wallau awarrida wa sha'atu anwar al-jalal bi nazrati wa sha'atu ma fawqa as-samawati kulliha kaza al-arshi wal kursiyyu fi tayyi qabdati wa kullu biladillahi mulki haqiqatan ala aqtabiha qawli wa hurmati.
To ka san waye wannan baitotan? Waye wanda ya Tsaya tukunna.
Tsaya ka ji to.
Ka san wannan baitotan waye?
Tsaya mana, a kaga ka Ni na kawo baitoci na, ka tsaya Tsaya mana in yi bayani mana, tsaya in yi bayani.
Tsaya mana, ai yanzu ni ma sai na tambaye ka. Waɗannan baitotan na waye waye? Kamun kai bayani sai ka yi ta'arifin wanda ya wannan baitocin. Wannan baitocin waye yi su?
Kaga ni dai ka bari, ba nan za
Ba za a wuce ba, nan za a je. Sai ka faɗa mun, ni zan faɗa maka ai ka ce ban san, bari ka ji, ai ka ce ban san ya bari ka ji, ai ka ce ban san Addurratul Kharida ba, ni yanzu zan faɗa maka sunan wanda ya waɗannan baitocin.
su ba, ka bari mana Ka san dalilin da yasa na kawo waɗannan baitocin?
Saurara ni na
Abin da yasa na kawo wayannan baitocin, kana ji?
Bari ka a'a.
Akwai su a cikin littafin Ad-Durratul Kharida.
Bari ka ji.
Tsaya mana.
Bari ka ji, kana ji na?
Tsaya ka ji ba a Kana ji, wallahi zan wannan zan
Kana ji na? Saurara, a'a, ai yanzu ni zan Ni ba hayaniya bane.
Yaya za ka riƙe min hayaniya?
Yanzu kai wannan baitotan waye su? Baitocin waye?
Yau a kaga ni ka tsaya an gaya ma dalilin.
Sai ka faɗa, ai ni zan baka karatu yanzu. Ka gani yanzu na san wannan baitocin ko na waye. Zan faɗa maka mai baitotan.
A jahilcin ku kun ce wanda ya fara wannan Sheikh Abdulkadir Jilani ne a jahilcin.
Saurara, saurara ka ji, yanzu ina zuwa.
A na gaya ma wannan dai kace so a jahilcin.
Kai mun afuwa minti 2 yanzu ana gashi ana mun sallama, ga ɗalibi na, bari ku yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga ɗalibi na nan, ku yi magana da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Imam Gambo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Muhammad Abdullahi.
Gambo ta gari.
Ni ɗalibinsa ne. Kana ji na?
To za ka kara abin da nake wannan din kenan.
Zan kare Zan kare, amma na son dan yi waiwaye a dan tafiya bisa ƙarerrakin da kai.
Ai ni ba matsala.
Duk wa'annan baitota da ka faɗa gaba ɗaya, wannan musamman wannan wanda yake magana cewa wa yakshifu kullal karɓi, wannan ba Yaqutatul Farida bane. Sannan baitota karanto bari kai mana, bari saurara malam.
Wai a Assalamu alaikum.
Ka saurara, ka saurara.
Assalamu alaikum.
Ai idan ba ka bari ba, ba za ka kai ba ba za ka yi magana ba.
Yaya za ka ƙarya?
Ka saurara.
Waye ya ce ma a cikin Al-Yaqutatul Farida ai yake? Waye ai ya gaya ma haka?
To ka ce a cikin Durratul Kharida da farko.
Yawa, a nan yake so baya
Na 66 mujallad farko.
Baya cikin nan.
Saurara.
Baya ciki.
Baya ciki, ƙarya ne.
Yawa, to shikenan, tun da ka ƙaryata, je ka, ni kuma zan sa shi a live kowa ya gani, baya cikin littafin Addurratul Kharida ko?
Shi ga Addurratul Kharida a gaba.
Ba matsala, baya ciki.
Al-Yaqutatul Farida.
Ba zai iya ganowa ba zai iya
Je ka, ba matsala, baya ciki, je ka gaba.
Wannan baitota, bari ga ma littafin da suke, bari ga ma littafan da zaka sami.
A ka dai ce baya cikin Addurratul Kharida. Da ka ce
Baya cikin Yaqutatul Farida, baya ciki, baya ciki.
Ƙarya kake. Ni tuntuni ban ce yana cikin Al-Yaqutatul Farida ba.
Ina da kai farko cewa kai a duba cikin Addurratul Kharida, sharu ya Al-Yaqutatul Farida, mujalladi 2, shafi 66.
Ƙarya kai. Wato kai baka san Al-Yaqutatul Farida da Addurratul Kharida ba kenan.
Ya za ka ce ban sani ba? Ba na karanta shi fiye da yadda ka san shi, na san shi fiye da yadda ka san shi.
Tsaya, ta yaya zan ce yana cikin Addurratul Kharida ka ce na ce yana cikin Al-Yaqutatul Farida?
Ai abin da ka fara ne da farko ai ka ce shi ya faɗa, abin da ka faɗa kenan, ka ce Muhammadu Nazifi shi ya faɗa.
A ƙarya kai mun, ƙarya To yanzu dai yanzu dai baya
Ka ce Nazifi shi ya faɗa, abin da ka faɗa kenan.
A yanzu dai baya cikin littafin Addurratul Kharida gaba ɗaya.
Baya cikin Yaqutatul Farida, baya cikin.
Waye wai yace to daman yana cikin Yaqutatul Farida?
To me yasa zaka ce yana ciki? Me dalili? Shi malam ma ba zan ƙara bari kai magana da shi ba, ni da ni za ka yi magana.
Kaga, a to kuma kana ai ya kamata ka zaman to mai hankali.
Ai malam ba za ka yi magana da shi ba, ya girma ya magana da kai.
Wane ne?
Magana da kai. Na ma kuskure ma da na bashi yayi magana da kai da farko. Yanzu mu buga da kai, mu buga da kai ni.
To tsaya ka ji, amma ina so a yi magana ta hankali ni a tsaya.
Ai kai ne mahaukaci, ai kai Mu cikin hankalin muke yi.
Ba ma matsala, kana ji? Ba ma matsala, amma mu yi magana ta hankali. Kaga farko kai mun ƙarya.
Waye ma ƙarya?
Ni ban ce yana cikin Al-Yaqutatul Farida ba. Ƙarya kai mun.
Ai abin da ka fara da shi kenan, ka ce a cikin Addurratul Kharida, sharhul Al-Yaqutatul Farida, sharhul Yaqutatul Farida, kace mujalladi na biyu, abin da ka faɗa kenan, mujalladi na farko, sorry, mujalladi na farko, shafi na 66, abin da ka faɗa kenan. To yana ina?
Kaga eh.
Ya mana.
Ina yau, wato shikenan ka ce baya Farida gaba ɗaya, ka ce gaba ɗaya baya cikin ai littafin, haka ai ka ce.
Shafi na 66, abin da ka faɗa kenan. Wannan bugun da ke hannuna, bugu na Darul Fikri taba'a wa nashr wa tawzi.
Ina ruwana da bugun da ke hannunka? Kai da ka ce baya cikin gaba ɗaya.
Wani bugu ne a hannunka? Kai ga ya mana bugun da ke hannunka.
Ruwanka, kawai dai baya cikin littafin gaba ɗaya.
A'a, sai fa ka faɗi bugun da ke hannunka. Kuma wannan abiyatan baitotan Ibrahim da Suki ne asalin baitotan, sannan ana jingina shi zuwa Sidi Abdulkadir Jilani. Yana nan cikin littafan Kadiriya, yana nan cikin littattafan Kadiriya da yawa wa'annan baitotan. Amma zaka zo ka gwada kan mutane. Wannan malam tambayar shi kai waya shifu kullal karɓi, kace ya kore, baya cikin littattafan.
Ya gudu ai.
Ya gudu ko?
Ya gudu.
Ya gudu, na gaya ma ba sun so su buga kanka ne, malam.
Ya gudu. To yan uwa, kamar yadda kuka ji, ina zaune, Alkanawi ya kira ni. Alkanawi ya kira ni saboda jayayya tare da malamin Sakakisu. Zan yi karatu yanzu kuma zan sanya muku, za ku ji, zan kuma yi muku bayani. Yanzu za mu tafi live tare da malamin, Allah ya yarda. Jiya na je Kano, shekaran jiya na je Kano. Malam Anas, na yi magana akan baitin, akan abin da Malam Hafiz Abdallah ya ce alhurmatu aula min da'ati. Da dai wannan karatun na ce ga abin da Hafiz Abdallah, tunda abokina ne, amini na ne, muna magana da shi, kuma na tambaye shi me yake nufi, kuma ya gaya min ga abin da yake nufi. Ana ta yadawa Malam Hafiz Abdallah ya muzanta manzon Allah, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai shi Malam Anas, ɗalibin Alkanawin, domin ɗalibin Alkanawi ne, sai ya biyo ni. Dama yana da namba na, sai ya biyo ni ta WhatsApp. Da ya biyo ni ta WhatsApp, sai ya min magana. Da ya min magana, yana neman mu tattauna da shi akan wannan baitin. Sai na ƙyale shi, sai ban ce mai ko, tunda na san zan je Kano. Ina zuwa Kano tun shekarar jiya waccan, na ɗaga waya da kira shi: "Malam Anas, kana son tattaunawa da ni ko?" To ba a waya ba, ni mai baro ta babu tsoro a tare da ni da kai. Sannan malamin ku ko abokin ku mai gemu a makogoro, shi ma ya nemi haddin cewa yana neman zai iya bugawa da kowa akan tawassuli. Sannan malamin ku Kakisu, shi ma ya nemi Sheikh Abubakar Madatai, yana so zai a zo a yi magana akan istiwa'ul alal arshi. To ka gaya wa Kakisu, ka gaya wa ainihin mai gemu a makogoro Adam Abdallah, sannan da kai din, dukkan ku gani na zo Kano, ina so ku zo mu zauna akan wannan kadiyar kwara uku. Malam Anas ya ce to shikenan, babu damuwa, zan gaya musu. Na rantse da Allah na kira shi a waya ya fi so biyar bai ɗauka ba, ya ƙi ɗaukan wayan kwata kwata. To shine sai da suka gana bar Kano tukunna, shine yanzu Alkanawi da shi da malamin sa Kakizu sai da suka shirya, suka tsara abubuwan da su tsara, sun zata mai baro ta kan wallasa ne.
Shine sai suka tafi suka hau live, suka kira, suna ganin za su kure ni. Gashi ni na ba su ansa a cikin abubuwan da suka tambaye cikin littattafan mu, amma shi kun dai gani ko amsa ɗaya bai bayar ba a cikin littattafan su, saboda tsabagen ta'azzubanci da kuma jahilci. To yanzu nan mu ma za mu tafi live, amma kafin mu tafi live bari ne muku bayanin wawanci da rashin hankali da jahilcin da ainihin abin da sa Alkanawi suke karantawa gami da abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Fa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. To abin da Muhammadin Nazifi ya faɗa, ya ce kana lahu min tasarrufin hayyan wa mayyitan. Shehu Tijjani yana da tasarrufi a raye, bayan ya mutu ma yana da tasarrufi. Me ma'anar tasarrufi? Shine canza abu daga wannan halin zuwa wannan halin. Daga nan aka samo ilimin sarfi, ilimin canza kalma daga kalma zuwa kalma. Tasarrufi ba wai tana ɗaukan cewa abin da Allah ke yi kawai dole shine ake kira tasarrufi ba, shi ma yana ɗaya daga cikin jujjuya al'amura. Kad kassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni, in ji Shehu Ibrahim ko, bil ilmi, da ilmi, wat taswifi, wat tasrifi, da jujjuya al'amura. Ko kai kabari ne, yanzu ne Shehu Ibrahim zai juya maka zuciya ka koma masoyin manzon Allah. Tasrifi, juya zuciyarka ka koma masoyin manzon Allah. In qultu kun yakun, idan na ce wa mutum ansa musulunci, ko da kafiri ne, yanzu nan zaka ga abin ya kasance bila mene? Bila taswifi, ba tare da wani ɓata lokaci ko wani canzawar lokaci ba. To ba sa iya fahimta mazahirin kalaman suka ɗauki ma'ana na zahiri, mazahirin kalaman suka ɗauki ma'ana na baɗini, suka ɗauki ma'ana na baɗini. To abin da Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ise shi ainihin Imamun Nazifi yake cewa wa kana wa kamlahu radiyallahu ta'ala anhu hayyan wa mai min tasrifin hayyan wa mayyitan min tasarrufin. Shehu Tijjani yana gadi, yana da tasarrufi ainihin a raye, sannan yana da tasarrufi a ainihin bayan yayi wafati yana da shi. To menene tasarrufin nasa? Famin mara'i shaiki fa min mara'i shaiki na radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin abubuwa waɗanda aka ga shehu ko kuma shehu radiyallahu ta'ala anhu, abubuwan da waɗanda suka ga shehu radiyallahu ta'ala, ko kuma abubuwan da in an ga shehu ake fuskanta, sai ce tadullu allati tadullu ala ma yanha ma yantahi ilayhi amruhu, shine abin da al'amarin sa yake tikewa zuwa gare shi. Shine in kaga Shehu Tijjani a raye, in kai ba mutumin kirki ba ne, zai yi tasarrufin rayuwa ka koma mutumin kirki. Idan kuma ka gan shi a mace, kai mafarki da shi, a mafarkin ma in ka gan shi ba abin da zai ƙoƙarin nuna maka illa ya canza ka daga ainihin mummunan abu zuwa kyakkyawan abu. Sa'an nan kuma akwai abubuwa na addu'a da Allah ya ba Shehu Tijjani, wanda in ya maka a mafarki, wanda in ya a ƙyale shi, wanda in ya maka addu'a a mafarki, yanzu nan za ga abubuwan sun canza. Haka nan ka same shi a raye ya maka addu'a, daga cikin wasu bukatun kan Shehu ya ce fi qada'il hawa'iji, daga cikin abubuwa na bukatu wanda in ka zo Shehu Tijjani kana cikin wata damuwa, in ya maka addu'a sai Allah ya canza abin. Amma addu'a aka ce, ba kuma Shehu Tijjani ke biyan bukatan ba, Allah ke biya, istigasa ne. Haka nan kai mafarki da shi a lahira ma, idan Shehu Tijjani ya maka addu'a a lahiran ma, kai mafarki da Shehu Tijjani bayan ya mutu, Allah kuma zai biya maka buƙatar ka. Wannan ba wani abu ba ne. Gashi nan wannan ya yake da suna Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin Ar-Ruh, ga littafin Ar-Ruh, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo, wanda mutum bayan ya mutu ma, ya mutu, za a tambaye shi abu ya faɗi inda abin yake, sannan kuma a je a ga abin. Wannan ba tasarrufi ba ne a ga abin. Bari da yanzu mu tafi live, mun tafi live za ku ci cikakken bayani insha Allah, insha Allah.
To yan uwa, ina son ku yi adalci tsakaninku da Allah. Ya zuwa ya gudu yanzu, mai ɓaro ta ne ya gudu ko Alkanawi ne ya gudu? Daman dai shi ya kira ni, kuma na jira shi, na jira shi ya ƙara kira ni, ban gaji ba ko ban gajiya ba. Ni ne na gudu ko Alkanawi ne ya gudu?
Shi ya gudu.
Shi ya gudu. Wannan shi ne tattaunawa wanda muka yi da shi, babu ƙari babu ragi. Iyakan abin da muka tattauna da shi kenan, babu ƙari babu ragi, babu ƙari babu ragi. Abun kunya ya ƙare muku. To kamun mu rufe taron da addu'a, bari in karanta muku wannan ku gani. Ga littafin da yake cewa wai wallahi babu. Ba haka yake cewa ba? Ba littafin su ba ne, wai wallahi babu. To dan Allah dan Annabi, in kana da waya a hannunka, dan Allah kayi gogulin ka sa Abdulhadi Tilmizi Ibn Taymiyya, ko da Hausa ma Abdulhadi ɗalibin Ibn Taymiyya, dan Allah za ku gani shin Lalle ɗalibin Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin nan ko ba ɗalibin shi ba ne? Ku duba, gashi za ku gani ga littafin nan. To bari ku ji shirka da kafircin da ke cikin wannan littafin da aka danganta wa Ibn Taymiyyah. Shirka da kafirci na cikin wannan littafin, bari ku ji. Ya hamilal aba an mustabsirin, ya kashifal gamma an mustanjidi. Ya me ya wanda yake ɗaukan bargo ga wanda yake gani, wanda yake ɗauke damuwa kawai. An gane, wanda yake cikin damuwa shi ke yaye mai wannan bargon damuwa. Wanda baya gani ana so ya gani, wanda to Ibn Taymiyyah in ya zo kana cikin damuwa sai ya yaye maka wannan bargon damuwan. An gane ko? Ya kashi balgamma, ya me yaye bakin ciki. An gane ko? Akan ce algummatu, akan ce algamma, duk yana ɗauka. An gane ko? Damuwa. Ya me yaye mugayen damummuwan da suke damu. Dala wa yake yaye damuwan mutane ba Allah ba? To gashi an ce Ibnu Taymiyyah shi ke yaye damuwa. An mustanjidin, an mustanjid, daga mai neman tsiratarwa, daga mai neman taimako. To ba Allah ba ne yake yaye musu damuwa in su shiga damuwa, Ibnu Taymiyyah ne. Ya ɗari da shubahati an mutaraddidin, ya dabi alfaqati an mustarfidi. Ya ɗari da shubahati, ya mai kore shubaha, duk wannan matsayin Ibnu Taymiyyah ne fa. An mutaraddidin, ga mai kai kawo. Ya dafi alfaqati, ya mai tunkuɗa dukkan masifa da bala'i. Duk masifa da bala'i in ka shiga, ba kowa yake yaye maka ba, shine Ibnu Taymiyyah. An mustarfidi, ga wanda yake cikin damuwa. Qarratu uyunun mujawiruka wa qarganau. Qarratu uyunun, haƙiƙa idanuwa sun yi sanyi, sun yi kyawu, sun yi farin ciki. Mujawiruka, wanda suka zama maƙwabtanka a cikin makabarta. A makabarta ma ya zama rahama ga matattu Ibnu Taymiyyah a makabarta. Wa ganu, haƙiƙa sun wadata, bijiwari kabrika, da ainihin maƙwabtaka da kabarinka, an wasiril markaji, daga mummunan kwanciya. Wata sai aiƙazan wa humru qudun, daga mummunan bacci, shine markadi, bacci, daga mummunan kwanciya. Albarkacin Ibnu Taymiyyah mutanen da suke cikin makabarta sun menene? Bashirin kuma ga Ibnu Taymiyyah, duk wanda ya zo wajen Ibnu Taymiyyah, Ibnu Taymiyyah zai iya gane cewa kai ya ma san gaibu, nan gaba zaka zama harshakin mai kuɗi. Ibnu Taymiyyah shi ya san gaibu.
Yubashiru.
Yubashiru, basharun yubashiru bilgina man ja'ahu. Ibnu Taymiyyah wani irin mutum ne wanda in ka zo, in kai talaka ne, zai kalle ka zai ce kai a cikin talauci zaka mutu. In kuma kai mai kuɗi ne, zai ce maka kai nan gaba za ka zama cikakken mai kuɗi, saboda Ibnu Taymiyyah ya san gaibu. Min gina man ja'ahu.
Yusrun.
Yusrun yasurru fu'ada anin Muzhidi.
muzhidi.
Yusrun kuma Ibnu Taymiyyah sauƙi ne. Yasurru kuma yana faranta fu'ada zuciya anin wanda yake cikin matsuwa, yake cikin damuwa, muzhidi, mai gudun duniya. An gane ko? To wannan fa shine abubuwan da ake danganta ma, ko kuma wannan shine abin da aka rubuta a wa Ibnu Taymiyyah. Kuma duk duniya har manzon Allah da ya samu shiriya daga cikin shiriyar Ibnu Taymiyyah ne. Matal imamul alimul habrul lazi bihuda wa alimu kulli qaumin yahtaji. Matal imamu, limami ya mutu, al'alimu, masanin Allah, alhabru, gwarzon malami, cikakken malami, allazi bihudahu, wanda da shiriyar Ibnu Taymiyyah ne, alimu kulli qaumin, duk malamin duka mutanen duniya da annabawa da manzanni har ma da Annabi Muhammadu, bihudahu ya hatadi. Da shiriyar Ibnu Taymiyyah ne duk wani malami da wani annabi a duniya ya samu shiriya. Gashi a cikin littafin ku. Kif in marrata bi qasi yuna alasara, in ka duba kusan da kama nake karantawa, an ga ce wai ka kawo baituka a baiti ɗaya a cikin littafin mu, ni na haddace a cikin littafin ku ya kai 1000. Kif in marrata bi qasi yuna alasara fihi darikun alimun mutafarridu. Sun hana kar a je a ziyarci manzon Allah. Ibnu Taymiyyah shine farkon wanda ya fara cewa in ka je Madina kar ka ziyarci manzon Allah. Amma ga Abdul Hadi ya ce in ka sake ka je garin Syria, ka je Damash, ka je makabartan Qal'a a nan unguwar Ila'u, idan ka sake baka je ka ziyarci Ibnu Taymiyyah ba, ka yi laifi. Kim in marrata bi qasiyuna ala sara fihi darikun alimun ainal
Aina al-musairu inda faqd al-mus'idi.
Aina al-mu'inu ala al-khutub idza arat, aina al-musair inda faqd al-mas'adi, aina al-mu'inu, ina mai taimako na?
Inna lillahi.
Ba sai mai taimako, ina da ta jaki, jakin Dutsen Tanshi, ka ce baka neman taimakon annabi, ga almajiran Ibnu Taymiyyah suna neman taimako wajen Ibnu Taymiyyah.
Ainal mu'inu, ina mai taimakon mu?
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Ina mai taimakon mu alal khutubi, a bisa manyan abubuwa in sun taso mana bala'i. Iza arat, idan suka taso mana. Ainal musa'idu, ina mai taimako inda faqadil mas'adi, mun rasa mai taimakon mu Ibnu Taymiyya. Wannan baitin kawai raddi ne ga dukkan wani bawahabi. Gashi kun ce annabi bai ba a neman taimakon annabi, ga ɗaliban Ibnu Taymiyya na neman taimakon Ibnu Taymiyya. Wannan baitin ma zan cire shi an jima kaɗan, zan yi karatu akan shi shi kadai. Allah ya saka maka da alkhairi, imamu. Allah ya saka maka da alkhairi, imamu. Kun ana a ziyarci manzon Allah, amma kun ce in an je kabarin Ibnu Taymiyya kar a wuce. Kim in marrata bi qasiyuna ala sara fi dariqun alimun mutafarridu. Sannan jama'atu ulumal awwalina ma'at tuqa ilal war'i shafil ladhi sha'a hamduhu. Duk mutanen duniya da kasani, Ibnu Taymiyya ya tara ilimin sa har manzon Allah. Ibnu Taymiyya ya haɗa ilimin duk mutanen duniya gabaki ɗaya, ya haɗa tsantsenin su. Duk wani wanda ka sani Ibnu Taymiyya ya wuce shi. Kai ba haka ba. Ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran ilayhi bi dibin fihi ya abaqu niddahu. Ya dullu turabul qabri, kasan kabarin Ibnu Taymiyya in ka je kyauta take baka, tana baka. Kasan kabarin Ibnu Taymiyya in ka je tana ba da lada ga man ja'a za'iran, duk wanda ya je ziyara. Ilaihi, zuwa ga Ibnu Taymiyya, bi ɗibin, tana wani ƙanshi, fihi ya abaqu niddahu, wanda zaka ji turaren yana tashi, ƙanshin turare na kabarin Ibnu Taymiyya yana tashi. Alkanawi, zo ka kare. Kun ga littafin da nazo ya ɗauko namu littafin ƙwaya ɗaya, na ɗauko nashi, ni na bada kariya ga nawa, shi kuma ya gudu ya kasa kare nashi. Ga su nan kafirci a cikin littafin nan gashi, walahu futuhu min guyubi ilahi. Wai Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Ga walahu futuhu, walahu maqamun fil wusuli li rabbi, kuma a ƙarshe ma yayi wusuli, dan hakika ne.
Inna lillahi.
Ibnu Taymiyya ba in dai wusuli da kuke shine hakikanci, to gashi an ce Ibnu Taymiyya shi ma yayi wusuli, walahu maqamun fil wusuli li rabbih wa makanatu nadaqat bihal agatamu.
Ta mun ƙwarai da gaske.
Shi ma bai yi wusuli ba? Ya yi wusuli. Walahu karamatun samad wa ta'addadat wa laha alamar duhuri dawamu. Gashi nan kaji abubuwa iri iri na Ibnu Taymiyya, ga sunan abubuwa wanda ba za su taɓa.
Wa bakat bi abratiha
As-sama'u fa amdarat, saboda mutuwan Ibnu Taymiyya. Wallahi wallahi wallahi, tun da Ibnu Taymiyya ya mutu sama take tarwa, take ta kuka, take ta kuka, ta bi abratiha, ka gane ko? Ta yi kuka da hawayenta, as-sama'u sama, fa amdarat, ta zubar da ruwa, fi gairi fasalin, ba irin rarrabewa, ba irin wai tsayawa, tsatsaukawa, ruwa kawai yake ta ainihin ranaku su ma suna ta kai kuka, suna ta kai wal mu'minil jinni huznun shamilu, kai har ma aljanu. Dama na ga maka boka ne ai. Akwai karatun da na tabbatar da Ibnu Taymiyya boka ne, kuma Ibnu Taymiyya shine farkon ɗan damfara, farkon ɗan damfara. Domin ina da karatu a cikin nan, na karanta wa kakisu a cikin littafin nan, na ɗauko inda Ibnu Taymiyya ya ce ana iya mu'amala da aljanu, ka sa su je su ɗebo maka kuɗi. Ina irin sirrin da ake ɗebo kuɗin mutane na sata, Ibnu Taymiyya ya koyar a cikin littafin nan. Wallahi na karanta, wallahi Ibnu Taymiyya farkon ɗan damfara, wanda misali idan EFCC sun kama kuɗi ko an ce suna wani gida, kamar mu malamai zaka ji ana yawan zuwa mana, EFCC sun kama gida, ya zai a sa aljanu su ɗebo kuɗin? To ku je wajen ɗaliban Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya shine cikakken bokan da yake da wani aljanun. Ya karanta, ya ce ana yin haka. EFCC sun tsare maka kuɗi, to zaka sa aljanu su je su ɗebo. Kaga damfara kenan. Asalin wanda ya fara wannan shine Ibn Taymiyya. Saboda haka yan lokacin sallah ya karato. Wannan karatu ne wanda ya zo mana fujatan hakan nan. Alkanawi su suka neme mu, su suka kira mu, kuma kun jire muƙabalar daga farko har ƙarshe, sun sha kunya. Muna nan muna jira duk wani bawahabi. Ina mai gemu a makogoro, kai ma dirran da na damƙe ka, wallahi kai ma malam kaki su ni mai barota. Ai na je na fara samun labarin gidanku, kai cikakken bakadire ne, amma ka zo ka bar hanyar Allah. Ka je ka fara maganin mutanen gidanku tukunna. Ga gidanku cike yake da kadirawa, mutanen kirki, amma ka bari ka kama hanyar shaidan. To har gidanku zan zo in ma ta tsiye, ni mai barota, ba fada ba tashin hankali, mu ba yan ta'adda bane, amma da ilimi zan zo in tsiye ka, ko ka ki ko ka so sai an yi. Saboda zan taho da almajirai na a dasa kyamara ko a bakin hanya ne, wallahi tallahi a dasa kyamara sai an yi muƙabalar da ni insha Allah. Imam zai ce wani abu kamar mu rufe da addu'a.
To alhamdulillah, sai ya warware zare da abawa. Dan abin da zan yi idafa zuwa maganan shi sayyidi shine maganan da yake cewa wa kam lahu radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin hayyan wa mayyitan. Shine wato ya faɗa kudubun nazifi, gashi nan a cikin mujalladi na 1 shafi na 65, ga abin da yake cewa a cikin Addurratul Kharida sharhu al-Yaqutatul Farida. Ga abin da yake faɗa, yace min igathatin, igasa. Igasa ba wai yana nufin shi Shehu Tijjani ke yi ba Allah ba, a'a, ba haka bane, ba haka bane. Igasa yace.
Igasa man agathahu a'anahu wa nasarahu bi asra'i lamhati wa libadil ikhwani. To kun ga abin da yake magana kenan.
Ga wurin nan ku gani.
Ya warware zare da aba, ba wai cewa ya Shehu Tijjani ke yi ba, a'a.
Gashi nan, ga layi nan.
Igasa, igasa, a duba da kyau za a gani. Igasa ya ce. Igasa, ba wai yana nufin Shehu Tijjani ke yi ba Allah ba, a'a. Shehu Tijjani bawan Allah ne. Dukkan bayan Allah nan, auliya'un nan bayan Allah ne, su ma wurin Allah suke nema.
Ƙarya suke muku kawai.
Saboda haka a daina yi wa bayan Allah sharri.
Da ƙarya.
Wallahi tallahi, wannan abu yau ya bani mamaki. Abin da ya kawo ni daban, ku ba ku bari mun tattauna abin da ya kawo mu ba. Wani al'amari ne daban can ya kira ni akai, za mu tattauna akai. Ba ku bari mun gama mun yi wannan tattaunawan ba, kuka shigo da wannan rudu. To kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. Magana ta gaskiya, mu dinga jin tsoron Allah, mu daina yi wa bayin Allah kage, mu daina yi wa bayin Allah kage, babu kyau. Shehu Tijjani bai san hawa ba, bai san sauka ba. Alhamdulillah, shukran la fakhran, mun ji Jawahirul Ma'ani, mun karanta, mun ji Yaqutatul Farida, Muniyatul Muridi, su Kashiful Ilbasi, littattafai na ɗariƙa da dama ga sunan, su Ifadatul Ahmadiyya da sauransu, duka mun karanta. Muniyatul Murid, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, su Jawahirul Rasail, littattafanmu na ɗariƙa wanda magabatanmu suka rubuta, mun karanta su a gaban malamai da dama, mun saurare su, mun bi, mun bi, mun bi, mun bi, babu inda aka yi irin wannan ƙage. Amma kai ka zo ka ce a cikin Yaqutatul Farida, Addurratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, ka ce mujalladi na 1 shafi na 66.
Yayi ƙarya, babu.
Dan Allah jama'a, duk wanda yake da wannan bugu na Addurratul Kharida ya je ya duba idan ƙarya muke yi.
Kuma irin nashi ne.
Darul Fikri, kuma irin nasa ne.
Haka exactly.
To, Daga ƙarshe muna tahaddi.
nashi kenan. Za ku gane makaryata ne.
Muna tahaddi zuwa ga Alkanawi ya sa mana rana ni da shi. Daga yanzu ya daina tattaunawa da Sheikh Muhammadu Mujtaba Al-Arabi mai barota, ya daina tattaunawa da shi. Ni ya sa mana rana, ine masa tahaddi. Idan har jama'a kuka ji shiru, to daga wurinsa ne. In kuka ji shiru jama'a, daga wurinsa ne. Ni da ni zai tattauna, shukuran la fakhran. Ya sa mana rana da lokaci da maudu'i, jama'a za mu ba da sanarwa, kowa zai ji. Za mu ba da sanarwa kuma za mu yi live.
Live za a yi.
Tsakanin mu da shi.
A nan page din za
A wannan pejin kuma za a yi. Saboda haka yanzu kawai shi muke jira, babu wani abu. Ni ko yau ya ce yau za mu tattauna, ya ba mu maudu'i. Ni ba na shiga cikin irin wannan al'amura, amma na zo na samu al'amarin da na zo na same shi, sai kuma na ga rashin gaskiya a ciki. Wannan ba adalci ba ne.
Da rashin adalci.
Akwai mutanen da suke nasabta abubuwa da dama zuwa ga Maulan Shehu Tijjani, irin su Jinayatul Ani ko Jinayatul Muntasibul Ani fi ma nusiba ila Sheikh Tijjani. Akwai abubuwa da lilkazibi li Sheikh Tijjani. Akwai abubuwa da dama ana nasabtawa zuwa ga Sheikh Tijjani na ƙarya, Sheikh Tijjani bai faɗa ba. To duka akwai littattafan, muna da su, mun karanta su. Akwai karamomi waɗanda mu ma ba mu yadda da su ba, Shehu Tijjani bai faɗa ba.
Irin su Alhadiyatul Hadiya.
Yawwa, sharri ne.
Ila Daifatu Tijaniya.
To irin wayannan littattafai da dama suna nan, malamanmu magabata sun yi rubuce-rubuce a ciki. Saboda haka yan uwa, da Allah mu kiyayi kage da sharri ga bayin Allah, babu kyau.
Zo, insha Allah.
Babu kyau.
Za mu fito muku da littattafan da kakannin su Alkanawi suka rubuta don ma Shehu Tijjani ƙarya.
Kwarai da gaske.
Zan zo muku karatu akan littattafan da aka rubuta su kawai don ma Shehu Tijjani ƙarya. Zan kawo musu.
Shehu Suka Rijal Ayyashi ya warware zare da abawa da dama.
kusan Kusan guda 10 wanda Shehu Tijjani bai san da su ba, an rubuta ne wai dan a bata shi, dan a bata dariƙa. To dariƙa ilal amam, kullun an san da ake a hannunmu.
Insha Allah.
Kullun an sa. Dan mu ba masu fitowa ba ne mu nuna muku cewa mun ba wani dariƙa, mun ba wani dariƙa. Da musulunci dariƙa ana ta ansa a hannunmu. Sai dai ku mutu. Amma ku ba mu ji an ce ga wani ya shiga wahabiyanci ba.
Sosai ma.
Saboda ga lokacin sallah za mu dakata a nan insha Allah, sai Allah kai mu.
Allah ya taimake mu, ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta, ya kuma ƙara nuna mana wato ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon nisantarta, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah muna roƙonka, Sheikh Muhammadu Mujtaba, Allah ya karfafe shi, ya ƙara masa himma da ƙwarin gwiwa. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara masa buɗi, wannan jan aiki da ya ɗauko na da'awa na jihadi, Allah ya saka masa da mafifitan alkhairi. Walidinsa da ita walida, Allah ya saka mata su da alkhairi, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, mu ma ya gafarta wa namu walidan, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi.
Sallama. Fatiha ɗaya, Salatul Fati marra ɗaya. Dukkan yan uwa da suke ta comment, suna ta bibiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi da mu gaba ɗaya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma suke ta bibiyan mu da miyagun maganganu, Allah ya shiryar da su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة نتوصل بها إلى قضاء هوائجنا وتيسير مآربنا وإصلاح شؤوننا. ونسألك اللهم أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد، وأن تفيض علينا بهور الأموال والأمداد والخيرات والبركات، وتيسر لنا نفقة كافية طيبة مباركة على وفق ما نحب. اللهم يا رافع السماوات بغير عمد ارفع قدرنا ويسر أمرنا، وقد سهرنا للحاجة التي تعلم ويسير عليك قضاء فاقضها يا رب، فاقضها يا رب كما نحب ونرضى، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Mun gode, insha Allah. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillahi, wannan shi ne irin zazzafan muƙabalar da ta kasance tsakanin Alkanawi da malaminsa, wanda suka kirawo Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a waya aka tattauna. An ji dai yacce ta kasance, kowa dai zai fahimci inda gaskiya take yanzu in Allah ya yarda. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.